Alo Afrika, alo alo Afrika, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yan masu kallon Africa TV3 akwai ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da saduwa da mu a cikin shirinmu na
Afirka a yau.
Shirin Afirka a Yau na wannan mako shiri ne da zai tattauna wa mai kallo akan batutuwan da ya saba gani a cikin shirin, ma'ana wato zanguna, har ma da ƙari da cewa wasu zangunan za su zama na musamman, kasantuwar Jamhuriyar Nijar tana cika shekaru
58 da samun 'yancin mallakan Horanshi.
kai daga Turawan mulkin mallakan Faranshi ko Faransa.
Faranshi ne.
Da haka ku biyo mu cikin shirin domin ganin waɗannan da ma sauransu.
Na'am. Shirinmu na farko shine kyakkyawan zance wanda Sheikh Abdulwahab Abdallah zai gabatar muna, daga bisani kuma mu leƙa fagen motsa jiki, sai kuma mu ji ainihin al'adu
da kuma likitanci, ko in ce filinmu na lafiya jari Jari ƙwarai da gaske.
da haɗi da magana jari.
Haka zalika ɓangaren tattalin arziki ma ba a bar shi a baya ba.
To amma dai kafin nan bari mu ƙara jaddada taya murna ga Jamhuriyar Nijar bisa wannan gagarumin biki da suke ta yi. Ka san ba na rana ɗaya ba ne.
Kwarai da gaske.
Ana na ana ta biki.
kuma Afirka TV 3 ai mun ware mu abin tun daga ranar Juma'a ake yi.
A'a, ai mu muka fara.
Gashi Asabar an yi, gashi kuma yau ma a cikin wannan shirin In suka bi mu a labarun duniya ma za su ji dai yaya aka yi samun 'yancin
Yau ma za a ci gaba da To shikenan. A yanzu bari mu basu da kyakkyawan zance kenan. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu da kyakkyawan zance tare da Sheikh Abdulwahab Abdallah. A sha saurare lafiya.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Duk muminin da Allah ya sa ina da hangen nisa kuma ina bin labarai yadda musulmi, halin da musulmi suke ciki, yadda rayuwa arna sun haɗa kansu suka sa musulunci a gaba, kuma sun tsara strategy, sun sai Makka da Madina su ne wanda hadisi ya tabbata wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kuddajjar ba zai shigo Makka da Madina ba, Allah zai masa kariya. To waɗannan ƙasashen Khalij Allah ya masa ga makatar don kare wannan wurin haramai. To yanzu wasu rubabbun musulmi ana haɗa kai da abin da ya shafi ficinan kafirai, kafirai yamma da kafirin gabas da 'yan Shi'a, ana so a rushe musulunci wanda yake da alaƙa ma hatta birnin Makka. Kuna ji bombu ma ake sakewa daga ƙasar Yaman zuwa birnin Makka. Kar ku saman wannan yaƙin ajini ba kusa ba mutanen Larabawa ba ne, abinda ya shafi harami kawai da Makka da Madina, wallahi bai shafi Larabawa ba ne, bai shafi shugabannin Saudiya ba ne. Addu'a za mu yi Allah ya kare Makka da Madina da wajen da manzo Allah yake kwance sallallahu alaihi wasallam, kuma shugabannin su mu masa addu'a Allah Ubangiji sa su akan daidai. Zubaido ba nan ba ne, wallahi an rushe addini a can, to nan mai sauƙi ne, mai sauƙi na nan. Kuma kun sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, amma saboda dugut na arna da so suke so yarda masa dan kaɗan don su bi shi, amma na kariya. Me Allah ya ce? Me Allah ya ce da su?
Laula an sabbatnaka me lakad kitta tarkanu ilayhi shay'an kalilan, da ka kusa kiris ka dan maili zuwa gunsu. Don manzana sallallahu alaihi wasallam ina da kwadai ya ga wasu musulunta. Annan Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam wanda ya ji alkalmi lauhi mafus. Allah yake cewa in ba ni mun kare ka ba, in ba mun kiyaye ka ba, in ba mu muka tabbatar da kai ba, ka kusa kirs ka yi karkata zuwa gare su, ka faɗa wani abun da zaka faɗa ba mu ce da kai ba, kuma da zan kama ka damkawa. Annabi kenan. Ina wani wanda alwalan kirki ma bai iya ba wani lokaci, wasu shugabannin nan. Sauraka abin da za mu yi addu'a, kar wani ta zagin Larabawa, ta zagin su Larabawa ba su da kirki, wallahi suna buƙatar addu'a. Shi Allah ya hada kansu da malamansu da hakkansu. Amma dan farauta Amerika da ban farauta Isra'il, Allah wani da shi. Kuma mu yaɗuwa Allah ya shirye mu, ba ruwanmu. Su sani ana masa addu'a, kar su sani ba abin da ya dame mu, addini muke kalla. Addini da wurin da manzana yake kwance da malamai rabbaniyun da Allah Ubangiji suka kare wannan addini, dole mu addu'a. Wallahi in an rushe kasan Madina da Makkar Madina, to za mu ji jiki zance addini. In ka lura an gama da kasan Iraq. Iraq duk ahli sunna ya kace-kace da shi, kaɗan ne an gama da su. Duk wanda zai taimaka al'umma ahli sunna kasan Syria kaɗan ne yanzu, abin da aka ganda ma ke yi da su. Yanzu kuma Yaman kuma kenan an raba su biyu. Iran ta samu daura yanzu. Kasan Iraq ina da abun cewa, kasan Syria yana da abun cewa, Lebanon dama annunsa yake, Yaman kwadunsa. Laraba sun kasa hangen nisa su haɗa kansu don musulunci, ba don bararabe ba. Don bararabe ba shi da wani matsayi wurin Allah, don yana da yaren Arabiyan ba Kur'ani ba. Bararabe kuma kowa ne, ba komai ba ne. In ba su kama Allah ba, ba abin da za su yi. Allah shine izzansu, shine buwayensu, addini shine izzansu. Sun ki haɗa kai. In sun haɗa kai sun riƙe addini to za su samu dama, amma ba yi ba za su zo yi na dama lokaci ya wuce masu. To ina gani mafiya kuna zagin shugabanninsu, ku la'anansu. A'a, ba hanyar mu bana mu zage su, mu la'ance su. Suna cikin sakar mai wuya, mu masa addu'a, mu masa addu'a Allah ya shirye su.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To yan masu kallo, da fatan mun amfana da abin da Sheikh Abdul Wahab Abdallah ya faɗa mana a wannan kyakkyawan zance, inda malam ya yi magana akan cewa abin da halin da musulmai suke ciki a yanzu addu'a yake buƙata, ba zage-zage ba ko ta da jijiyawa ko yawan kushe. So da yawa in kana kushe ma dan uwanka halin da yake ciki, kai sai Allah ya yaye mishi halin, kai kuma ya jarabce ka da shi.
Ya dawo maka da shi ba ƙwarai, musamman masu yin yarfe da habaici da makamantansu, sai abun ya zama kamar abun tsokana.
To ka gani.
Idan wani abu na jarabawa ne ya samu dan uwa musulmi, sai kaga ana ta yaɗa hoton shi, abun yana zama habaici da wasu maganganu marasa kyau da makamantansu.
Ƙwarai da gaske. Yan uwa sosai. Ga sha irin waɗannan kwanakan a ƙasashenmu na yammacin Afirka zaɓuɓɓuka sun kusa, kuma in ce an fara shekaran jiya zaɓe a bani, shekaran jiya zaɓe a Kamaru, shekaran gashi nan gaba kaɗan a yawwa Najeriya da Nijar nan gaba kaɗan kwanakai masu zuwa, to watanni zan ce masu zuwa.
Yauwa, sun gabato musamman gashi gashi a Mali, sannan gashi a Nijar da Najeriya haka.
So a cikin aibantawa da ake akwai babbancin ra'ayin siyasa.
Ƙwarai ko.
In ka ga wani akan kure, maimakon addu'a ko neman gyara shi, sai ka ji kawai an ɓalle ƙara harzuƙa shi ko ma ɓata mai suna akan abin da ba shi ba ne.
Sai a yi ƙoƙarin ƙara harzuƙa shi da tunkuɗa shi. Ƙwarai ko tabbas. Ina ga ba zan manta ba, gab da zan fito ɗin nan nake ganin wani ya yi rubutu a shafinsa na Facebook. Shi ɗan siyasa.
A ba sai an faɗi sunan mai gidan nashi ba, eh, a shi mai gidan nashi wani ɗan siyasa.
Eh, ai ba shi sunan nashi ba. Irin alaƙar shi dai da wani wuri sosai mai girma haka.
Eh,
Yake nuna cewa su ba a koya musu zagi ba, an dai koya musu girmama jama'a da makamantansu.
Alhamdulillah.
Yake kira ga 'yan uwan shi matasa kada su yi siyasa da gaba, su riƙe kowa da mutunci, sannan kuma su girmama Muƙamin kowa.
Daga ba gaskiya ne. Haka zalika shi kanshi talaka da ake jagorantar shi ya kamata ya ma shugabannin addu'a.
Yauwa. Sosai kuwa.
A cikin addu'o'in da suka inganta suna har cewa a ba su mataimaka na gari da za su riƙa taimaka musu, ba wai waɗanda za su riƙa fatali da al'amarinsu ba.
Ƙwarai. Na'am. Ƙwarai kuwa. Eh, kaga har yake buga misali, afwan, yake cewa idan ka zagi wani, mahaifin wani ne ka zaga.
Na jin ka dai. Ƙwarai.
Ya ce kuma kai ba za ka so a zagi mahaifinka ba ko mai gidanka ko wani abu. Kan haka dai yi maganganu dai masu kyau kan nuni da cewa ya kamata matasa su san abin da suke yi kuma su ci gaba da yi ma ƙasa addu'a da yanki da sauran abubuwan da yake nan.
Gaskiya.
To Malam Umar, menene abunmu na gaba?
Abinmu na gaba shine motsa jiki ne za mu yi, kuma ni kaina yanzu na shirya, yanzu haka zaman da ake na fara motsa nawa.
To shi ke.
In ka shirya kawai sai mu tafi mu duba kaftin.
A'a, bari dai mu je mu haɗa ka da Kaftin Isa.
A'a, to ai wai ina nufin mu yi tare ne kawai abun, ko kuma dai to mu muna yi daga nan, shi yana yi daga cikin fili.
A'a, ni dai ban ce ba. Kaftin Isa dama ka san makon da ya gabata ya ce mu jira shi mu ga wata fakara ta gaba.
To shi kenan.
Bari idan muka je muka gani sai mu ga abin da za mu kwatanta.
An gama, an gama, mu je.
Shi kenan, masu kallon mu, ku biyo mu.
To a Kaftin Isa ya shirya?
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon barka da dawowa cikin wannan zango. Mun yi zango na farko, mun nuna muku yadda mutum zai tafi a guri ɗaya. Sannan mun yi zango na biyu, shi ma mun nuna muku yadda mutum zai motsa jikin shi a waje ɗaya. To yanzu a zango na uku za mu nuna muku yadda mutum zai zauna idan ya yi abun a zaune, ya motsa jikin a zaune, inda kotun biyu ne da kai za ka yi, inda za ka rage, za ka juya jikinka a zaune. Insha Allah za ku ga fa'ida abubuwan da za mu tattauna insha Allah. Yanzu a cikin wannan zango za mu yi shi ne a zaune haka. Idan muka koma muka zauna haka, farko muna zaune, za mu taɓa idan sawun mu haka, sai mu dawo, mu taɓa, mu dawo, mu taɓa, mu dawo, mu dawo. To za mu iya buɗe ƙafa shi kuma haka, muna yi muna dawowa haka, muna yi muna dawowa. Kana taɓa hannun damanka, sannan sai ka koma hagu shi ma kana yi kana dawowa. To shi wannan fa'idan shi ne duka kafan ƙasanka za ka ji shi da bayanka za ka ji shi sosai. To idan muka haɗa ƙafa kuma za mu iya komawa, sai mu koma mu haka mu dawo, mu haka mu dawo, haka mu dawo, haka mu dawo, mu haka dawo. To in kai haka sai ka koma kuma nan gefen haka, shi ma haka kana yi mai, kana yi kafa ɗaya, kana yi kafa ɗaya, ka dawo, kana yi kana dawowa. Sai ka koma kafan hagu shi kuma, shi ma ka koma hagu, kana yi kana dawowa, kana yi kana dawowa, kana yi. To shi wannan gaskiya ya ɗan fi kowanne wahala, saboda ga baya ga kafa, ya ɗan fi kowanne wahala. To amma haka za mu daure. A zaunen za mu yi haka, a zaunen mu yi haka, za mu yi shi, mu riƙe shi na ɗan wani lokaci kaɗan, sai mu koma mu yi hagu, shi ma mu riƙe shi na ɗan wani lokaci kaɗan. Hagun za ka riƙe sosai. In muka sake a yanzu a haka kuma za mu iya yi, muna yin haka, muna yin haka, hagu dama, hagu dama, hagu dama, hagu dama, hagu. Wayannan gaskiya kamar wannan fatsalan zai fi wahala, saboda kana tsaye ne a waje ɗaya kana yin abubuwan da bayanka da cinyanka za ka ji shi sosai. To sai ka daure wannan sosai. Abu ne yana da fa'ida, idan kana da tumbi za ga ka rage wannan tumbin. In kana yi kullum, yau da kullum kana yi, sai ka ga abun yana raguwa. To amma idan ka sa abun nawa a zuciyanka ba za ka iya yi ba. To a ci gaba za ka iya yi, kai haka kana tsaye ba sai ka ɗaga hannunka ba, kai haka ka ɗan riƙe na lokaci kaɗan sai ka dawo. Shi ma sai mu sake yin haka, ka riƙe na lokaci kaɗan sai ka dawo, ka sake yi sai ka dawo. To kaga wannan Shi kuma yanzu kamar kayi wa'annan masu wahala, kamar wannan ka ɗan samu hutun ɗan lokaci kaɗan ne, za ka rage wasu lokaci a cikin lokacinka. Bayan ana cewa wai dan wannan yana ɗin yana da wahala sai mu ce ba za mu yi ba. Wannan ɗin yana fa'ida shi ma sosai, saboda baya da ciki da ƙafa da hannu da kai duk suna fa'idantuwa a nan. Kuma inda ka kwanta ɗin, in ka kwanta za ka dawo da wuri, ba kamar wanda mai in ka saba kana yi za ka ga kana dawowa da wuri, kana da kuzari sosai. To shine fa'idan wannan. A haka za ka iya yin haka, ka miƙe ƙafan haka, ka yi kamar zaman cin tuwo. Shi ma ka riƙe shi za ka ji wasu jijiya suna buɗewa nan sosai, ka riƙe shi. To kana yin haka za ka iya yin haka, ka juya, ɗan riƙe shi kaɗan, sai ka sake juya hagu, ka ɗan riƙe shi kaɗan shi ma. To a haka za ka iya yi kana zaune ka yi gaba, ka miƙe hannunka gaba sosai. Shi wannan kaga ga ƙafa ga hannu yana fa'idantuwa, ga baya, ko ina na jikinka kana ɗan yi kana dawowa, kana yi kana dawowa. To kaga sosai. A kana zaune kuma za ka iya miƙe hannunka sama, ƙafanka na nannaɗe. To wannan bayanka ne zai ji abun sosai. Ka dawo da shi, ka sake miƙewa, kana zaune ka miƙe. Abun akwai wahala sai an daure gaskiya. Sai ka sake, to za ka iya komawa ka yi gefen dama, ka riƙe shi a gefen dama na ɗan lokaci kaɗan, sai ka dawo ka sake yin dama, ka riƙe shi na wani lokaci kaɗan, sai ka dawo hagu, shi ma ka riƙe shi na wani lokaci kaɗan, hagun sosai. To a cikin wannan zango namu kun ga fa'ida na uku kenan. Shi wannan mun yi shi a zaune ne, kuma fa'idan shi yana ma da wahala sosai shi a zaunen. To amma abin da yake ciki shine abin da alfanun da yake ciki, amfanin shi sosai zai amfani cinya da kafa, ga tumbi, ga baya, har kai duk zai amfana. To insha Allah a cikin zango na huɗu za ku ga wani sabon salo da za mu yi na cikin motsa jiki insha Allah. Ku jira mu cikin zango na gaba insha Allah za ku ga wani sabon salo.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To yan uwa masu kallo, da fatan kun ji daɗin zangon mu na motsa jiki, kuma da fatan jikin ya motsu. Don haka ga waɗanda ba a samun iya fita fili a motsa jiki ƙarƙashin mai horaswa, a riƙa ɗaukan horaswar da Isa Hussaini yake yi sai ya yi amfani da ita. Yanzu za mu tsunduma cikin zangon mu na magana jari ce, in ji Malam Bahaushe, tare da malamin da yake ba mu gudunmawa a cikin shirin, Malam Abdulaziz Aminu Imam Malik. Imamu, barka da zuwa wannan fili.
Barka dai.
To a satuttukan da suka gabata ko a makunan da suka gabata, da aka ce yanzu zaka mun gyara Hausa na ci makuna. A satukan da suka gabata mun tattauna akan adabi da rabe-rabensa, muka ɗauki kusan kowane kashi muka yi fiɗa a kansa. To da ya kamata a ce tun a farko da muka ji mu adabi sai mu zo mu ji mu muhimmancinsa, alaƙarsa da Larabci, alaƙar adabin Hausa da addini, saboda mafi yawan Hausawa a inda suke zaka tarda su addinin Musulunci suke yi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan harshen Larabci na cikin harshen da ya zo musu tun lokacin kasuwanci. Haka zalika masu da'awar Musulunci an koyo ta da Larabci da dai sauransu. Amma a taƙaice mu fara, menene ma muhimmancin adabi da har ya zamanto mun ware fili na musamman za mu tattauna ko muke tattauna akan shi?
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, muna gode masa, muna neman yardarsa. Bayan haka ina gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda jawabi ya gabata a makonnin da suka gabata game da adabi da kasa-kasen shi.
Mm.
Adabi abu ne mai mahimmanci sosai ga a rayuwa ta Malam Bahaushe.
Mm.
Ta yadda kusan idan aka ce ba adabin zai kasance rayuwar ta ɗan samu naƙasu.
Ah.
Kamar gurin bayanin waƙa da muka yi da wasan kwaikwayo da shi ma zuban kanshi.
Mm. Mm.
Muka ce adabi wani salo ne na isar da wani saƙo ta hanyoyi mabambanta.
Mm.
Ta yadda da a ce kawai zuwa aka yi aka magana haka nan kawai ba lallai wani abun a fahimta ba, ba lallai kuma a aiki da shi ba, lallai in faɗakarwa ne a faɗaku ba.
Gaskiya.
To adabi abu ne wanda yake da muhimmanci sosai. Na kaɗan daga cikin mahimmancin adabi, yana adda tsoffin kalmomi.
Mm. Mm.
Adabi na taimakawa gurin adana tsofaffin kalmomi.
Na'am.
Akwai kalmomin da zaka ga wannan zamani ya zo an daina amfani da su.
Amma kuma misali in za a duba adabi sai a ga cewa ana amfani da su a ciki.
Ga su nan a ciki ƙwarai da gaske.
Na misali irin su moɗa, da wuya ka samu bahaushen da zai ce miƙo min moɗa.
Sai dai ko kofi, amma kuma moɗa ita ce Hausa ƙwarai da gaske.
Sai dai na ƙauye, sai dai a ce kofi, kuma kaga ba yaren ka ba ne. Moɗa ita ce Hausa.
Ƙwarai da gaske.
Da sauran dai abubuwa irin waɗannan. Yanzu za ka ga zamani idan ya canza sai ka ga yanayin yare da maganganu sun canza.
Mm.
Yanzu idan muka duba ƙarni na 19 lokacin su Usmanu, Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Shehu Mujaddadi, za mu ga harshen Larabci ya shiga Hausa sosai a wannan lokacin.
Gaskiya. Mm. Ƙwarai.
Saboda a zamani ne na ilimi ya yaɗu.
Sosai.
Lokaci ne da aka yi karatukan addini sosan gaske a ƙasar Hausa.
Mm. Na'am.
To ya danganta da zamani, mu kuma yanzu zamani ne da boko ta yaɗu, yaren Turanci ya shige mu, sai kasance Hausar ana ja ne in ja, Turanci na ja, Hausa na ja wani
Sai ya zama Turanci ya shiga sosai. Eh, gaskiya ne. Na'am. A cikin muhimmancin adabi shi zai riƙe maka ko da wani yare ya shigo amma ba a manta da wancan ba kenan.
Ƙwarai da gaske. Sai a ga wancan misali yanzu da ka kunna Shata za ka ji wata kalma wacce yanzu an daina amfani da ita, amma dai asalin Hausar ita ce.
Na'am. Mm. Sosai.
To kaga wannan ya taimaka. Haka cikin tatsuniyoyinmu idan kana yi za ka gani
Gaskiya ne. Ana ta ce ma yaran mu wane ai star ne, wane hero ne, amma sai ce mata jarumi, mata jaruma miji jarumi.
wane hero ne, jarumi.
Amfani da kalmar jarumi wadda ita ce an hero ko wani abu daban, haka ne da sauransu da abu.
An daina amfani da shi sai dai a ce hero, star, boss, wane da sauransu, wanda duk yanzu an watsar da su.
Eh, sosai.
To akwai yana taimakawa adabi gurin addana tsofaffin kalmomi wa'inda kuma bai kamata a ce harshe ya kasance an waye gari wani harshen ya rinjaye shi ba ko an manta da asalin kalmomi na harshen.
Na'am. Mm.
Wannan yana kawo tawaya ga yare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma na ɗaya daga cikin muhimmancin adabi yana taimakawa gurin isar da saƙo ta hanyar faɗakarwa, tunatarwa, sannan a faɗa ma mutane abin da ya kamata da su.
Mm. Na'am. Mm.
Ta yadda in muka duba waƙoƙinmu za mu ga abubuwa misalai mabambanta irin haka.
Na'am. Mm.
Akwai faɗakarwa ta ɓangaren addini, riƙo da addini, akwai na al'ada shi kanshi, akwai kuma na riƙe tsaftar jiki, akwai mabambanta dai.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Yanzu misali in muka duba akwai waƙar ƙazama da ake cewa, malami yake ma almajiran shi yake cewa to bismillah ƴan uwa, to bismillah rabbana taimake mu, mu gargaɗi ƴan uwa ga auren ƙazama, auren tsohuwa asara ga yaro, gwammaci tsohuwa ga auren ƙazama.
Sosai. Mm.
Kaga ana nuna maka illar ƙazanta, kar ya zamanto ana ƙazanta da sauransu.
Mm.
To akwai faɗakarwa irin waƙoƙin su Ma'adu Ladan Zaria,
Gaskiya ne. Mm.
Abubakar Ladan da yake cewa kwaɗayi ke tada wulaƙanci, shi ke cin ƙarfin irin waɗannan dai, cin adalci da sauransu.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Za mu ga hanya ne na faɗakarwa. Sannan haka su ma ɓangaren wasan kwaikwayo ba a bar su a baya ba.
Mm.
Za mu ga za a zo a tsarin wasan kwaikwayo a nuna azzalumi ya faɗi daga ƙarshe wanda ya ƙirƙe gaskiya.
Mm.
Haka nan ma gidan tatsuniya ba a bar ta a baya ba, nan ma za mu ga Gizo da Ƙoƙi an zo gashi gashi an nuna jigo dai zai sauka a tashar wulaƙanci.
Ƙwarai da gaske. Eh, wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar walaƙanci. Eh, su kullum su kura dai da aka sa kwaɗayi a gaba ita ce ba.
Sosan gaske kullum za ka ga kura ita ce ake nasara a kanta.
Eh, ake ma nasara a kanta saboda yawan kwaɗayinta da sauransu.
To wanda inda zuwa aka ce ma yaro ka ji tsoron Allah, ka daina kaza, ka daina kwaɗayi, ba lallai ya daina ba.
Mm, a lokacin ai ba eh.
Amma aka mai wannan a tatsuniyan nan, tsohuwa ta tara su a guri ta musu tatsuniyan nan, sai tashi ya dinga tsoro, sai je wani gidan a bashi abinci ya ce ba zai ci ba, ai kaza kaza.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wanda in ba a yi haka ba zai je yana roƙon abokai a waje haka yana abin nan ya ƙi wadata da nasa.
Mm. Eh, sosai.
To adabi yana da muhimmanci sosan gaske, wa'innan kaɗan daga ciki ne.
Gaskiya ne. Na'am. To, to bari yanzu mu yi tsalle mu duba alaƙar shi adabin Hausa da kuma addinin Musulunci.
Adabin Hausa yana da alaƙa mai ƙarfi da addinin Musulunci, wanda ma kusan a iya cewa ba ka iya rabe su.
Na'am. Na'am.
Saboda kasancewa ma in bancin yanzu da Turawan mulkin mallaka suka yi ƙarfi a ƙasa Hausa ya kasance suke abin nan da ajamin rubutun
Hatta da rubutu ma, hatta rubutu ma yanzu na Latinin Bature muke aiki da shi ƙwarai da gaske.
Latini na Bature ake amfani da shi, da ko za ka ga da ajamu ne. Dan har yanzu akwai waɗanda aka ce masu mawaƙa na yanzu waɗanda su karatun allo suka yi haka, har yanzu da ajamu suke rubuta waƙoƙinsu.
Sosai. So, mm. Mm. Wannan dai alu an baki wau ba alu baki lallan haƙuri.
Maƙilallan haƙuri.
To su dai ake haɗawa a yi rubutu da su.
Eh, su ake haɗawa sai a rubutun Hausa da shi.
Na'am.
Sannan kuma ko yanzu in kana karanta wasu littattafai haka irin su Ishiriniya, Diwani, za ka ga akwai bugun Zariyan nan ta'aliƙin da ake Hausa ce sai ka ga amma an yi ta da rubutun Larabci.
Allah ne. Ta'aliƙiyat, na'am, eh. Hausa ce, har irin su daliya za ka ga can wata kalmar in an ce hamai sai a ce a rubuta kanwa, sai ka ga kanwa da Hausa, ƙwarai da gaske.
Yauwa, su Daliya za ka ga duka an rubuta yauwa da Hausa, amma kuma wasu rubutun na Larabci ne da haruffa.
Eh, sosai.
To adabi Musulunci yana da alaƙa da adabin Hausa ta wanda ba za ka iya rabe shi ba.
Mm.
Ta yanda za ka ga kusan duk abin adabi na Hausa da duka ɓangarorin adabi za ka ga Musulunci na shiga ciki.
Mm.
Bari mu ɗan ba da misali a taƙaice.
Mm.
Misali yanzu a waƙa, a ƙa'ida duk rubutacciyar waƙa tana da wani tsari, na ɗaya daga cikin manyan ƙa'idojinta.
Mm.
Akwai basmala, dole ta fara da basmala.
Dole ta gama da tamat. To basmalan nan gaisuwa ne da Allah, ambaci sunan Allah. To bismillah na nufi zani waƙa. To bismillah rabbana taimake mu. To bismillah kaza, haka zaka dinga jin duk mawaƙa. Duk wata waƙa ta rubutacciya da ba a fara ta da basmala ba, to ta ɗan samu tsaiko, ba ta cika sharuɗa ba.
Ƙwarai. Bata. Na'am. Sannan haka Malam Bahaushe ya tsinci kanshi saboda kawai tasiri da wannan ɗin addinin Musulunci.
Tasiri da addinin Musulunci.
Gaskiya ne. To idan muka dawo, in kana maganar Musulunci kuma dole mu sako harshen Larabci a ciki, harshen da da shi ne aka yi ta yaɗa wannan addini. Kenan akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin adabin Hausa da kuma adabin Larabci.
Ƙwarai da gaske.
Wacce alaƙa ce?
Hasali kuma baka iya ma raba adabin Larabci da harshen Hausa.
Na'am.
Saboda Larabci ya shiga Hausa sosan gaske. Ta yadda ma wasu kalmomin Bahaushe ya ɗauka yake kalmomin shi ne. Amma asali in muka duba za mu ga kalmomi ne na Balarabe.
To kamar wa'inne ne akwai ɗan misali?
Yanzu misali idan ka ce baki, duk wani Bahaushe zai sha baki kalma ce ta Hausa, amma asali kalma ce ta Larabci wacce ke daga baka ya biki, ya yi kuka, da yake da baki ake kuka, shine kawai Bahaushe ya ɗauka ya sa mai baki.
Ƙwarai da gaske. To, to fa. To da muke ta magana kalma kalma Imamu, ai ita kanta kalman ma, kalma ai Larabci ne.
Yawwa, ita kanta Larabci ce.
Eh, sannan ga harafi, shi ma daga haraf ne.
Ga harafi duka shi ma Hausa ne, wanda mu kuma ba mu da wata kalmar da mu san haka. Duk da mu ma ana cewa baƙi da wasali.
Eh, sosai na'am. Eh, ƙwarai da gaske ana ce ma harafi baƙi. To eh, harafi da wasu ne.
Da wasali. Sannan kuma akwai suma, gashi kenan.
Na'am. Eh.
To kaga suman na asali ba kalmar Hausa ba ce.
Na'am.
Kalma ce ta Larabci daga sumu, daga abin da ya ɗan ɗaukaka haka daga sama.
Na'am.
To da yake gashi ya ɗaukaka daga kanka ya ɗan fito ya yi tsiro ya yi sama, sai aka ce mai sumu. To akwai misalai irin su alheri, za ga an ce alheri daga alkhairi ne.
Daga alkhairi aka ɗauko shi.
Akwai baba, shi kanshi baba kalma ce ta Larabci.
Na'am. Na'am.
Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Tazyinul Waraqat yana cewa kamli akhan baba atuhu. Nawa ne nake da ɗan uwa da na mai da shi kaman babana, yana da siffanta Shehu Usmanu.
Na'am.
Irin ya mai da shi baban shi, kaga baba atuhu, na mai da shi babana.
Baba to.
Kalma ce ta Larabci. Akwai kalmomi na Larabci da yawa irin su daka, daga dakka ya duku.
Ƙwarai da gaske. Wanda ake mata suke zuba abu a turmi su daka, eh, har ya zama gari.
A daka, yawwa. To irin wa'innan duka kalmomi ne wa'inda asalinsu na Larabci ne, saboda alaƙa da ke tsakanin Larabawa da Hausawa tun a can zamani na tale-tale karnuka na baya.
Na'am. To,
To shi ya kasance ya shiga cikin
To yanzu nan mu zo mu duba wani abu mana. Waƙar Larabci tana da wasu sharuɗɗai da ƙa'idodi, ana abin da ake ce ma a samu sadrul baiti, a samu ajzul baiti, a samu ƙafiya, kai amma samu jigon waƙar.
ajazul bait, kafiya da
Wata waƙar tana yabo ce, wata tana yin zambo, wata tana da yabo mai zambo mai kamar yabo, eh, wata tana yin zagi kai tsaye ƙarara hija, eh, da gazal da sauransu.
gazal mai kamar yabo, tabbas. Wanta yabon mata ne na soyayya da sauransu.
To yaya alaƙan wannan yake, ko in ce ya hakan yake a cikin waƙoƙin Hausa misali in muka ɗauki waƙa?
Ƙwarai da gaske waƙoƙin Hausa su ma suna da wannan. Akwai waƙoƙin da zaka ga an yi su ne na yabo. Shi sa mawaƙan Hausa ma suna da kashe-kashe.
Mm.
Akwai wanda ake cewa mawaƙin jama'a, akwai mawaƙan taushi, akwai mawaƙan dambe irin su Ɗan Anaci.
Mm. Eh.
Za ga bari dai in wasa gwanina, ga ana zo a dinga wasa mutum.
Mhm.
To kai abokin damben ko kan ka zo sai ka ga an ɗan sa ma tsoron haka.
Mm. Eh, gaskiya ne sosai.
Kafin ka fito ana cewa kaza kaza ma lahira.
Eh. Ya sheƙa mutum lahira. Eh, ina mai taron shi lahira ta yi baƙo.
Za ga wani ma abun har ana saɓo ana wai in ma wala kiri ya zo tsoron shago yake da sauransu.
Eh, a kan. Kai wanda ƙwarai daga irin kusakuran da ba za a rasa ba na mawaƙa, Allah dai ya yafe musu, Allah saka.
Yauwa. Sannan kuma akwai na yabon sarakuna. Akwai mawaƙin da zaka ga shi yana zaune ne gidan sarki.
Na'am.
Shi sarki kawai yake ma waƙa.
Mm.
Bai ma fita ya ma wani waƙa sai da izinin sarki.
Mm. Lalle.
Su ne ake cewa mawaƙan taushi.
Eh, ko mawaƙan fada kenan.
Kaga kamar irin yauwa mawaƙan fada.
Mm, na'am.
Irin sarkin taushi na Sarkin Katsina. Za ka ga kowane sarki yana da sarkin taushi.
Sarkin taushen suna.
Aka ji an ce sarkin taushi shine mai kula da waƙa.
Mm.
Akwai kuma waƙa na jama'a.
Akwai na jama'a da suke kuma yi masarakai in ban manta ba, kamar irin su waƙar Ɗan Ƙwairo ga Umarun Abba.
Yauwa, kaga irin su Ɗan Ƙwairo za ka ga ya je Umarun Abba, su sarkin Muri, Uban Galadima, su sarkin Kano da sauransu duka haka za ka gani.
Eh, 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 Uban Galadima, eh, haka dai sosai yana faɗan ya ce maka na tai gidan sarki can na yi hira ya mun kyauta ta mamaki. Irin dai gashi nan.
Tabbas ya wanke tabbas duka za ka ga yana zuwa can ya ma 'yan siyasa.
Na'am. Eh,
Kaga ya masu Attahiru Wafarawa su waye.
eh, ƙwarai da gaske. Eh, ga irin su Aliyu Ɗandawo ya yi ma Shehu Kangiwa mai riƙon gaskiya.
Sani Aliyu Ɗandalo sosai ya kan Shehu Kangiwa gwamnan jihar Sokoto da sauransu.
Eh, Sokoto, eh, inda Shehu a gwamna kai har inda babu kowa honho yana kai ruwa bijimi na sarkin kudu.
Oho yana kai.
Na'am.
To za ka ga akwai mawaƙan jama'a waɗanda su kowa za su waƙa irin su Alhaji Mamman Shata.
Mm. Mamman Shata ƙwarai da
Tantabara ma sai gan tana tafiya ta ba shi sha'awa ya rera mata waƙa.
eh, sosai.
Sannan kuma irin waɗannan kamar misali Alhaji Mamman Shata yanda ake cewa shi mai waƙa ne na ganin dama.
Na'am.
Ba wai za ka zo ka sa shi dole ba ne. Dan yanda ake ba da tarihi cewa Sarkin Kano lokacin Ado Bayero, Allah ya ji ƙan rai, ya nemi ya mai waƙa ya ƙi ya mai. Shine sai Hassan Sarkin Dogarai ya mai duka ya suma, yana farfadowa shine ya fara kiɗin na Hassan Sarkin Dogarai. Kaga ya ƙi ma sarkin, amma ya mai.
Mutum da rabin mutum. Ya ma kuma sarkin fada.
So da dukan da ya mai zuwa tashi mutum ɗaya da rabin mutum da sauransu.
To fa, Allah mai iko.
Amma daga baya an ce ya zo ya ma sarki waƙa ƙwarai da gaske.
Ya ma sarki waƙa. Eh, haka an yi ta fama. Akwai labarin nake cewa a cikin shugabannin gidajen rediyon Kaduna, inda a nan aka fi yaɗa waƙoƙinsa, amma shugaban da suka yi lokacin bayan da bai da Shata bai mai waƙa a lokacin da shi shugaban yake so ya ki mai, sai daga baya ganin dama tukunna ya zo ya mai.
To kaga mawaƙin ganin dama kenan. Sai ga tantabara ta wuce ya ga akuya haka ta ba shi sha'awa ya rera mata waƙa.
Eh, na'am.
Amma kai ka nemi yama in bai yi niyya ba sai ya ƙi.
Eh, gaskiya ne. Can haka sai ka jiyo amma malam babba, amma wane, amma wane.
Amma wani amma wani.
To abin da na so mu duba shine rubutocin waƙoƙin Hausa sun tafi da irin wannan tsari na Larabci, tunda mun ji kashe-kashen su, ko kuma dai sun saba ma?
Eh, kamar yadda muka yi bayani a baya, mun ce ai ita ma waƙa tana da kashe-kashe ta Hausa rubutacciya.
To a nan ana nuna mun cewa lokaci ya ɗan, za mu haƙura da wannan gaba, za mu zo mu tattauna tsarin rubutun waƙa mu ji ya take, ya alaƙanta da kuma na waƙar Larabci insha Allah idan muka zauna zama na gaba. Ya masu kallo, abin da ya sauka kenan a cikin wannan zango, da fatan za ku kasance da mu a zangunan mu na gaba a cikin wannan shiri. Musamman shirin yana zuwa ne a lokacin Jamhuriyar Nijar take cika shekaru 58 da samun yancin kai daga Turawan mulkin mallakan Faransa. Don haka a shirin namu akwai zangunan da za su tattauna akan haka. Sannan muna sanar da mai kallo cewa ko zai iya kasancewa da mu a shafin mu na YouTube domin ganin wannan shirin kai tsaye, kai da ma sauran shirye-shiryen Africa TV 3. Haka zalika shafin mu na Facebook ma yana kan aiki. Dan uwa Malam Abdulaziz Aminu Imam Malik, godiya muke, sai kuma wani mako in Allah ya kai mu, da fatan za a amsa kira.
Insha Allah. Insha Allah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Wannan haka yake. Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a wannan zango namu wanda za mu ci gaba da tattauna muku a ɓangaren kiwon lafiya. Har ila yau muna taya 'yan uwa 'yan jamhuriyar Nijar a murnar bukukuwan da ake gabatarwa na cika shekara 58 da samun 'yancin kai da wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ta yi. Yanzu kuma a ɗakin gabatar da shiri muna tare da daktan namu na wannan makon, wato Dr. Aliyu Shatima, da za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi cutar appendix. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Barka da zalika.
Masha Allah, a dakta, ka ji abin da za mu tattauna, wato cutar appendix, wadda mai kallo da sauraro wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, jin sunanta kawai suke, amma dai yanzu za su so su ɗan ji wani abu daga ita wannan cuta ko kuma shimfiɗa a kanta.
Haka ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, idan aka ce appendix, so ita ainihin cutar ana ce mata appendicitis. So ita appendix wani tube ne da yake jikin, is like large intestine, retrocecum, daga bayan wani abu da ake ce ma cecum. Tsawon shi kusan 7 to 10 cm ne, yana da tsayi. So shi usually yana fara process ɗin appendicitis ne in aka samu any obstruction, ko kuma a Hausance me zance me kullewa.
Kullewa, eh.
Yawwa, idan Yawwa, matsewa haka.
ɗan matsewa.
So due to the most common abin da yake wannan, due to the make fecalis stool, bayan gida mai ƙarfi, shi yake zuwa ya matsar da shi. To idan ya matsar da shi, sai wurin a samu distended, sai wurin ya dan, due to the distended ɗin, sai a samu abin da muke ce ma swollen. To in aka famu swollen, sai ƙwayoyin cuta, daman usually akwai abin da muke ce ma normal flora a jikin ɗan adam. Yawwa, su wannan normal flora aikin su suna kare mutum daga wasu ƙwayoyin cuta ne haka, duk wani abu da zai zo su kare shi. To idan suka samu suka ji wani abu ba daidai ba, su ma za su undergoing abin da ake ce ma inflammation. So in suka yi undergoing inflammation, sai ya fara swelling, sai ya tafi process da muke ce ma appendicitis. So shi appendicitis, kowane abu medically, a likitance muna da sunaye. Yanzu misali idan ƙwayoyin cuta a liver, muna ce ma hepatitis. Appendix ana ce mai appendicitis. Pancreas muna ce mai pancreatitis. So ƙwayoyin cutan da zai shiga cikin appendix ɗin, sai ya leading, sai ya haifar da abin da muke ce ma appendicitis. Yawwa.
To ita wannan cuta ta appendix kusan cuta ce wadda ba kowa ya santa ba haka sosai.
Haka ne.
Shin tana da wata illa ne sosai da take yi ga lafiyar mutum da makamantansu?
Gaskiya tana da illa sosai, sabida muna ɗaya daga cikin abin da muke ce ma one of the emergency cases da ake kawo a surgical department. Saboda cutan ita idan ta fara a hankali, abubuwan suna farawa ne within an hours, wasu awoyi kaɗan mutum zai ji kullewan ciki sosai. So kaga in ba a magance wannan abun ba, har zai iya kashe mutum.
Na'am, to da farko ma ya ake gane cewa cutar ta kamu da mutum?
Yawwa, to farko abubuwan da sign ɗin ko kuma symptoms ɗin, mutum zai fara jin ciwon ciki. To ciwon cikin, so wasu suna mistake, amma initially farko abin da zai fara ji, zai fara jin ciwon ciki a daidai cibiyansa. Amma irin ba ciwon ciki mai ƙarfi haka ba, irin poorly localized, irin kaɗan haka.
Kaɗan sama-sama haka.
Yawwa, eh. To daga baya within zai kai kamar irin hours haka, 6 to 10 hours, to ciwon zai dawo right lower quadrant pain. Zai dawo gefen ciki.
Gefen cikinsa.
Yawwa, to anan zai zama well localized, zai zama to ciwon mai tsanani, mai tsanani sosai. Sannan ko mutum zai fara da irin amai da tashin zuciya haka.
Su ne alamomin kamuwa da cuta.
Yawwa, su ne alamomin da ake fara ganewa.
To
Sannan kuma akwai sauran alamomi, mutum zai samu kamar zazzaɓi haka, amma zazzaɓin bai da ƙarfi. Yawwa.
Zai iya yin wasu tasarrufat haka, zai iya mu'amala da jikin shi yadda ya kamata.
Yawwa, eh, to.
To a nan bayan mutum ya kamu da cutar, me ya kamata ya yi? Ya ji waɗannan alamomin, a karan farko me ya kamata ya yi?
To farko dai mu kullum muna ba da shawara, mutum da zaran ya ji wani abu ba daidai a cikin shi ba, to garzaya ka je ka samu likita.
Ko ba ka ba? Saboda akwai irin kuskure da mutanenmu suke yi, da mutum ya ji ciwon ciki, ɗauki wannan ka sha. Ko kuma mutum ya Je irin chemist ya samu mutum, ciki na ciwo.
A jiƙa wannan a sha.
To shi kanshi ma maybe wanda yake zama a chemist din iya bai ma san zai iya baka maganin ciwon kai a matsayin ciwon ciki.
Ikon Allah, na'am.
So aikin likita, ka je ka same shi, za mu yi prescribing drugs, mu kai ka kai ma pharmacy. Shi kuma mai chemist zai ce ma, to wannan maganin abin da likita ya bayar ga abin da yake da bar a baka. Shi kuma zai rubuta ma iya kwanakin da zaka sha. So aikin pharmacist kenan. So amma ana kuskure ne mutum da ya ji ciwo ya ce, to bari in ji, ai ciwon ciki ne. Abubuwan da suke kusan ciwon ciki suna da yawa. Ko mutum ya ce, a tun da ai ciwon ciki irin na jiya da na je wurin likita, to at least yawwa, kaza, bari in ƙara shan wannan magani.
Na sha magani kaza, ko kuma ina da sauran wanda na sha kaza, bari in yi amfani da shi.
Yawwa. So mu yanda muke magance duk wani cuta in ta zo, akwai abin da muke cewa good history and examination. Za mu tambaye ka cikakken bayanin ta yaya abin ya zo maka. Sannan kuma akwai examination ɗin da muke gani, sannan kuma akwai alamomi. Kowane cuta tana da alamanta. Yawwa, kamar kaga yadda na faɗa ma, misali yanzu mutum zai zo ya ce, abin da mutum zai faɗa shi muke ce ma symptoms. Abin da kuma likita zai gani a wurin mutum shi muke ce ma sign. So bayan mun gama sauraron abin da shi mara lafiya ya zo mana da shi, to mu kuma za mu duba akwai sign of appendicitis misali. So mutum ya zo zaga zai riƙe cikin shi, akwai abin da ba yi abdominal examination, akwai su wani Psoas sign za mu zo mu gani during palpation, da kuma pointing sign wurin is like, da kuma obturator sign da Michael sign, dukansu duk wannan alamomi ne da zai nuna mana eh, tabbas mutum yana da appendicitis.
Na'am. To a ɓangaren yaƙi da ita wannan cutar, mafi yawa waɗanda suka kamu da ita akan tsaga su ne domin ƙoƙarin fitar da abin da ake so a fitar ta ɓangaren likitoci.
Haka ne.
To sai kuma daga baya wasu sukan yi koke da cewa su gani suke kamar idan ba a tsaga su ba an fitar, ba za su samu waraka ba. Me yasa aka rage tsagawar ana cire ta?
Haka ne. So shi appendicitis, usually duk ɗan adam yana da appendix a jikin shi, ko ba haka ba? To amma ko da a ce mutum bai fara, bai undergoing process ɗin ya fara ma ciwo sosai ba, ko da an je operation ne aka ga alaman ya ɗan fara, baka fara jin alaman ya ɗan kumbura ko wani abu, Medically za a iya cire mashi, shine samun lafiyanka, ko ba haka ba?
Bai yi kamari ba sosai.
To amma idan har bai kai da wannan ba, so akwai abin da muke ce ma good history in da examination, sai kuma abin da zai tabbatar mana da cewa appendix ne, zai tabbatar mana da likita, akwai abin da muke ce ma abdominal ultrasound. Za a je a yi scanning cikin a gani. Idan an gani eh, tabbas ya yi swollen da komai, to sai kafin a je ma tiyata. So sannan kuma akwai indication na a tsagawa. Ba wai kawai mutum dan ya zo cikin shi na ciwo ba za a bashi za a yawwa.
Je a tsaga a fafe,
To akwai medical treatment da za mu ba mutane kamar magunguna. To in ya samu sauƙi, to falillahi alhamd.
Sai ya sha, zai iya tsiyayar da ita kenan.
Yawwa, tunda inflammation ne, usually yana causing by infection, ko kuma irin bacterial infection, ko kuma swelling of the lymphocyte in response to the viral infection. To za mu iya ba mutum kamar antibiotic, tunda ai antibacterial. In ya samu sauƙi shikenan. Amma most common abin da yake causing obstruction ne due to the me yake da fecalis, bayan gida mai ƙarfi.
Bayan gida haka.
To in dai ya kai da wannan obstruction, tunda akwai non obstructed, akwai kuma obstructed. So in ya lead into the obstructed, so dole sai an ma mutum tiyata. Shi ake ce ma me yake da suna appendicectomy. Ko kuma idan ya zo da early symptoms din, misali wannan ciwon cikin, alamomin da na gaya ma, within awa 6 zuwa wannan ya zo zuwa me yake da suna awa 10 zai dawo gefen cikin shi, to wannan definitely za a mai tiyata.
haka,
Sannan kuma akwai irin abubuwan da yake haifarwa in ba a yi wannan tiyatan ba. Zai leading into the perforation, zai leading into the ascites, irin ya fitar da irin cikin mutum ya kumbura, ruwa ya taru a ciki da komai.
Cikin mutum ya kumbura,
So duk zai
Ko shi ne wanda kamar ake kira da ƙaba haka da Hausa?
Eh, to.
Zai iya kasancewa ko kuma To A gaba kuma, ko kuma gabar mu ta gaba shine ita wannan cuta takan kama mutum, amma ba mu ji hanyoyin da ke sa a kamu da ita ba.
Zai iya kasancewa haka, amma ban tabbas.
Ko kila ta shan ruwa ne, ko cin abinci, ko kuma cin 'ya'yan itatuwa haka da makamantansu.
Haka ne. To ita dai hanyar da ake kama wannan cuta, usually ta fi kama mutane teenage, masu 'yan shekara 10 da young adult, misali 10 irin shekara 30 haka.
Ana samun ta a elderly misali, amma is rarely misali. So ita mostly exact abin da zaka ce yana causing appendix is unknown. Ba za a ce ga abin da yake kamunta.
Babu shi ba. Takamaimai abu guda ɗaya babu.
To akwai kamar su kuma risk factors. Misali, infection yana ɗaya daga cikin abin da zai iya leading into the appendix. Misali, to kaga cin abu mai kyau da kuma low fiber intake, irin wa'inda ba sa cin irin ganyayyaki. Yawa, irin su fresh fruit haka.
Ganyayyaku haka da makamantansu.
So shi ma zai iya leading into the appendix. Amma irin su ka ci ganyayyaki, vegetable, fresh fruit, to shi ma duk yana ƙara lafiyar ɗan adam. Yawa, sannan kuma akwai kamar yadda na faɗa ma infection, akwai kuma like worms, parasitic infection. So usually su ta hanyar da ake kama su, duk wani infection da zai tafi ciki usually is either contaminated food, abinci mara kyau ka ci, ko kuma ruwa mara kyau. To zai iya zuwa ya affecting digestion ko kuma ya affecting cikin mutum. Muna ce me zai lead into the food poisoning. So any bacterial infection ko kuma swelling of the lymphocyte in response to the viral infection, shi ma zai iya leading into the appendicitis. Amma kuma exact a ce, not like irin other a ce typhoid wanda ka san Malaria ko wani cizon sauro ko me.
Ko malaria.
Exact abin da sai dai za a iya ce ma ya fi kama mutane daidai kaza, sannan kuma due to the low fiber intake. Yawwa, sannan kuma sai leading, tunda low fiber intake din zai leading sai mutum ya dinga bayan gida like masu ƙarfi da wasu abubuwa, sai leading into the obstruction.
Na'am. To ƙididdiga ta nuna cewa kusan mafiya yawan waɗanda suke fuskantar wannan cuta ta appendix, ko a tsaga su ko a cire, kusan maza ne a kaso mafi yawa. Ta ɓangaren mata, ko ƙila akwai wani abu ne da yake taimaka musu domin samun kariya daga kamuwa daga wannan cutar ko rigakafi haka?
Haka ne. So shi akwai abin da muke ce ma incidence. So kamar yadda na faɗa ma, mostly is like shi appendix usually akwai irin malaman kimiyya ko kuma malaman likitoci magabata da wasu abubuwan, za a zauna irin a yi research akan irin su waye suka fi cutan, waye fi affecting, ko ba haka ba. So shine most abundant ya fi affecting teenage da kuma adult misali. Sannan kuma incidence kamar yadda ka faɗa is more in male than in female, ko ba haka ba? To exact reasons din gaskiya is unknown, ban sani ba.
Na'am, gaskiya. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bari mu sake tunatar da masu kallon mu, sai mu ci gaba mu ji shawarwarin da ya kamata mutum ya kiyaye a kan kamuwa da wannan cuta. Masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da shirin Afirka a Yau ne, wanda muke tattauna muku da Dr. Aliyu Shatima akan cutar appendix. Yanzu kuma kafin mu je ga zangonmu na gaba, bari mu ji wasu shawarwari da ya kamata mutum ya bi domin kare kansa daga kamuwa da wannan cutar. Dakta, ko akwai wasu shawarwari da za a iya ba mai kallo ko kuma wanda ƙila ya kamu da ita ko kuma wanda bai kamu da ita ba domin ta zama rigakafi a gare su?
Eh to, farko dai bari mu fara ga wanda ya kamu da ita. So ita cuta ne da ba wani cuta ba ne da mutum is like da zai tayar ma da kansa hankali akan cewan in ya kamu da ita akwai mutum ya ce a shikenan zai mutu ko menene. A'a, to wannan cuta ce mai sauƙi, ana magance ta, kuma tana da sauƙin ganewa, na farko kenan. So idan mutum ya kamu da ita, na farko in already ya riga ya kamu da ita, to definitely za a mai tiyata, saboda me? In har ba a tsaga ka da wuri ba ko kuma an cire ma ita, so zai iya leading ɗinka, zai iya haifar ma da wani abu. Yawwa, tunda akwai irin mutanen da su za su iya cewa su kawai sun yadda da magungunan gargajiya ko wani abu. Akwai wanda shi bai ma yadda da zuwa wurin likita a rayuwarsa ba. Da zaran ciwo an ce ciwon ciki ne, a'a, wa za a iya cewa ai san mu aka mema.
Za ka ji sauƙi.
Yawwa, za ka ji sauƙi, ka sha wannan, ka sha wannan.
Ɗan jira tukun,
Yawwa, to duk wannan dumo in har ka je wurin likita da sauri, dumo za a magance ma ita da sauri. Na farko kenan.
To dakta, Eh to, a gurguje, ga lokaci yana ɗaga mana hannu, ana nuna mana lokaci yayi.
Sannan na biyu
Za mu dakata a nan, kila alabashi wani mako sai mu ɗora mu ji sauran shawarwari da ya kamata.
To shi kenan shi.
Masu kallon mu, a nan za mu naɗe muku tabarma wannan zango na kiwon lafiya. A madadin Dr. Ali Shatima, sai ni da na gabatar nake cewa ku biyo mu a zangon mu na gaba wanda za mu shigo muku da shi. Ku biyo mu. Dakta, muna godiya.
Insha Allah, mun gode, Allah saka alkhairi.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Afirikan mu a yau.
Yan uwa masu kallo, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin zangon mu na tattalin arziki. Zango da yake tattaunawa akan gudunmuwar da ya kamata al'umma sun bayar wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasashensu, nahiyarsu, duniya gabaki ɗaya. Wace gudunmuwa ya kamata a ce hukumomi sun baiwa a al'ummarsu domin haɓaka tattalin arziki? Haka zalika masu hannu da shuni, masu kuɗi, manyan 'yan kasuwa, wace gudunmuwa ya kamata a ce sun ba da? Sai mu zo ga talaka, wace gudunmawa ake so, ko in ce mai ƙaramin ƙarfi, wace gudunmawa ake son mai ƙaramin ƙarfi ya ba da? Sai ko mu sake zunawa mu duba cewa shin idan wani ya kasala a cikin wa'annan ana iya samun matsala, ko dai ko da guda ɗaya ya ba da tashi gudunmawa sauran suka yi fuska ko kuma suka yi shiru abin zai tafi daidai. Yau ma dai kamar kullum a cikin wannan zango muta tare da Dr. Muktar Shu'aib, masani mai bincike akan tattalin arziki sannan kuma malami a kwalejin kimiyya ta jihar Kebbi da ke ɗakin gari. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Masha Allah.
To dakta, a shirye-shiryenmu na baya mun tattauna akan menene tattalin arziki a fahimta ta ilimi. Sannan muka tattauna akan cewa kamar akwai makarantun ko a ce tsarin gwamnati.
Gaskiya. Na.
Tattalin arziki na tafiya da tsarurrukan gwamnatoci. Har muka zo cewa mu yarin ƙasashen mu na yammacin Afirka ana tafiya ne akan wannan mixed economy, ko in ce tattalin arziki da ya haɗo tsakanin jari hujja da gurguzu.
Gaskiya ne. Eh, gurguzu da jari hujja. Exactly.
Muka ji kuma tattalin arzikin musulunci da ma inda ya masauran fintinka wajen cewa shi bai yadda ma a samu wai a danna talaka ya yi ƙasa ba ko kuma a ɗaga wani ya sama shi kaɗai ba.
Eh, gaskiya ne. Mm.
To dakta, a nan za mu duba gudunmawar da ya kamata a ce hukumomi sun ba da wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
Gaskiya ne. To, kamar dai yadda muka sani, ita gwamnati uwa ce ta kowa.
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda za ka ji an ce ma babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati.
Sosai.
To gwamnati wani iko ne na Ubangiji wanda ya ba mutane domin su gudanar, wanda kuma zuwa gobe ƙiyama zai iya tambayar su.
Na'am. Sosai.
Ita ce ya kamata ta tsauna ta diba menene resources, akwai abin da aka ce ma available resources, kamar arzikin ƙasarta.
Na'am.
Shi zai iya sa ta diba ta ga wane irin tattalin arziki ya kamata ta fuskanta.
Da dakta, da kashe resources yana iya haɗawa da irin su gwal da ake samu, su fetur da ake tunowa, albarkatun ƙasa kenan.
Su ne, eh, su ne albarkatun ƙasa.
Na'am.
Ka san Hausa ce sai a hankali.
Eh, na aiko yaran karatun an daɗe ana turanci.
Sai Allah dai ya taimaka.
Na'am, na fahimta yanzu.
Yauwa. So su ne, eh, yauwa, tattalin arziki.
Saboda a masu kallo za ka tadda mu, eh, ƙwarai na fahimta, na'am.
To shi ne wannan gwamnati ta tsaya ta diba sai ta ga to ya ya kamata ta yi da ƙasarta. To gaskiya gwamnati ita ke ba da direction, ta ba da kamar tsari na yadda za a tai da tattalin arziki.
Tsari, umarni. Na'am.
Sannan 'yan kasuwa su biyo mata, sannan su ma talakawa su biyo mata.
Na'am.
To abin ya zama kamar system ne.
Eh, na'am.
Ka gane? Wannan bai yi sai da wannan, wannan bai yi sai da wannan.
Oh, ba guda bai iya yin shi ɗai sai an yi kama in kama.
Ina ba zai iya yi ba sai an yi kama in kama. Ai taron dangi ne, kashin baƙi ne sai taro.
Gaskiya sai taro.
Eh, sai ai kashin baƙi ne sai taro.
Na sai taro. To a nan zan dawo da dakta sai in mai tambaya domin ƙarin bayani.
Gaskiya ne.
Da kai magana akan ƙasa ta duba albarkatun da take da su.
Mm.
So da yawa idan aka zo ga albarkatun man fetur da su suka ɗauki hankalin mutane daga shekarun 60s, shekarun 1960 zuwa wannan lokacin da muke ciki a duniya.
Mm.
Da can noma da wasu noma dai a irin su ƙasashen mu na za ka tadda ana noman auduga kamar ba gobe, ana noman gyaɗa har da lata ake a wani waje.
Gaskiya ne. Shi ne. Mm.
Haka dai da koko da dai sauransu.
Gaskiya ne.
Sannan ana safarar kayayyakin noma zuwa ƙasashe.
Gaskiya ne.
Da aka samu wannan fetur, abin da talaka yake ɗauka shine wani abu ne na gwamnati.
Gaskiya ne.
Bai da alaƙa da shi, sannan ba ma zai taɓa karuwa da shi ba. Dan akan samu a wasu ƙasashe haka tadda wasu marasa kishi suna fasa bututun ya bi ruwa kowa ya rasa, ko a sace ko a yi wannan da sauransu.
Gaskiya.
Shin ya talaka zai mori, ko in ce ya ya kamata talaka ya taimaka ma gwamnati wajen kiyaye wa'annan albarkatun ƙasan? Sannan kuma a irin yankin ka ana ina jin ko a cikin jihar Zamfara ana da inda ake ɗan tonon wasu abubuwa da ake iya saidawa a Jos haka, a Filato haka, a jamhuriyar Nijar akwai su da yawa.
Eh, exactly. Haka nan ne. Eh,
Madauki uwa uba uranium kamar na duniya ma gaba ɗaya mafi yawan shi yana jamhuriyar Nijar.
exactly. Nan na exactly.
To akwai abin da a tsari gwal.
Sannan a Ghana kuma muna da gwal.
To a tsari akwai abin da talaka na da hurumin tahiya ya ɗauka ya sai suwa, ko komai gwamnati ce da yadda take tsara ma'aikatan man fetur haka za ta tsara komai Ta ci amfanin shi, hatta da simintin nan shi ma ya arziki ne na ƙasa.
Eh, in ka diba ai gwamnati komai da ka sani na albarkatun ƙasa, ba talaka bai da abin da zai haɗi game da shi. Gwamnati ita ke adda ke ta yardawa da shi don jin daɗin talaka.
Na'am, doki ba ta yadda shi a banza ba, don jin
A don jin daɗin talaka. Ai duk abin da ake kaga gwamnati na yi, ta kwaɗe ta tashi, a yi wannan, a yi wannan, a tara sojoji, a yi tara 'yan sanda, ai don neman jin daɗin talaka ne.
A bashi tsaro, a bashi
Ai ita yawwa, a bashi tsaro, a bashi abin nan. To shine sai shi wannan tattalin arzikin yanzu ai jahilci ne yasa gwamnati ke wai talaka ke zuwa yana fashe bututun mai wai don mai ya lalace, gwamnati ta yi hasara. Ai ba gwamnati ta yi hasara ba, shi ya hasara. Saboda idan kuɗin nan suka wadatu, akwai abin da ake ce ma kasafin kuɗi ana wanda ake tura jihohi. To ai idan akwai kuɗin ne za a tura muku, in babu kuɗin kuma shikenan.
Ya zama takardun banza ne.
Ayyukan da ake muku Takardun banza ne ai.
Sai dai ai ta karanta su a TV.
Ai shi proposal ne ai. Ka gane, ana dan mahar za a samu kaza sai a tura muku. To ba a samu ba za a tura muku, kun fashe bututun mai. Ita gwamnati kullum tana cin abincin, tana biyan albashin ta da yawansu wasu ma'aikata na wurin ku. Tana yiwa kai cikin wanda akwai mayan wanka wanda ke aiki suna taimaka maka, ka je ka fashe bututun mai, albashi bai samu wannan watan, kaga kenan kai ma ka shiga wani hali. Tunda abin channel ne, ka gane, hanya ce daga wannan zuwa wannan, wannan zuwa wurin wannan.
Sosai.
So shine ai ita gwamnati, talaka in yana da wayo, ko da yaushe yana tura ma gwamnati ya za a iya kwantar da hankali ne ya ci amfanin gwamnati. Amma ta da hankali ai talaka ga cutuwa.
Gaskiya ne. Sannan shi tattalin arziki bai haɓaka in ana tashi hankali.
Na ai ba zai taba ba. Ai da gangan wasu mutane suke kawo tashin hankali don su lalata tattalin arziki na ga talaka ya ji daɗi. Shi kuma talaka bai gane ba sai ta goya musu baya yana ta kuwa ai kaza kaza kaza. Su riga ɗiyansu ba sa karatu a nan wuraren mu. Su ɗiyansu waje suke zuwa suna karatu. Mu kuma talakawa mu ne sai kuma kullum muna goya musu baya. Ka gane, maimakon mu tsaya mu ma gwamnati biyayya. Ka gane, in muka ma gwamnati biyayya sai ita kuma ta kwato mana haƙƙin mu ga manya. Ya za ta gwamnati ga yanzu misali ta an so haraji, ta gina maka asibiti, ta sai maka magani, ta baka.
Asiri.
Ai gwamnati ba ita wai tana cin kuɗin ba ne in ta anso. Ai gwamnatin adalci in ta anso kuɗin za ta gina muku makaranta ku kai yaran ku, sai ta sai muku magani, ta gina muku tituna yadda kowa ya hau titi ya ji daɗi, ta ba ku ruwa, ta ba ku wuta.
Kenan idan haka bai samu ba sai a ɗauka kuskuren gwamnatin da take ci ne, ba wai talaka ya kama ƙoƙarin wai sai ya yi hanyar da zai rama ba, a'a, ya yi ƙoƙarin ko canza ta ko abin da zai fahimtar da ita cewa dai shi ma mutum ne mai 'yanci.
Yawwa. Ai ko da yaushe yawwa, ai ko da yaushe abin da ake so kana ji talaka in dai yana da wayo ya san cewa shi ke aza gwamnati kuma shi ga canza gwamnati.
Ƙwarai.
Amma idan ya aza ta sai ya haƙuri sai lokacin da ta gama tenuwa ɗinta.
Na'am.
Ka gane? To tenuwan nan da ta ita shi zai ba da sense of direction.
Na'am. Damar yi mata hukunci.
Shi ne sai kai a matsayinka na alƙali, talaka alƙali ne ai.
Sosai.
To kai za ka yanke shari'a, ka yi adalci ko ka yi zalunci.
Na'am.
Idan gwamnati ta cutar da kai ka ƙara zaɓa ta, ai ka zama azzalumi.
Kai ka jefa kanka. Amma idan ka kama wannan ɗinka ka riƙe.
Ka gane? Idan amma ta zo ta yi maka abin nan ga ƙuri'a ka zo ka canza gwamnati, ai shi kenan.
Na'am. To a nan in na fahimta kamar yadda ka kira, in ana gwamnatin adalci dai shine shi talaka kar ya damu da cewa bai da gwal ɗin ƙasa ba nashi ba ne, uranium ba nashi ba ne, kwaza ba, a'a, kar ya damu da wannan.
Ina ba nashi ba ne ba.
In an je an saida, amfanin dai zai dawo gare shi.
Yau amfani gare shi, babu inda amfanin zai dawo gare sai gare shi.
Za mu sake yin tsokaci akan wannan, sannan sai mu duba gudunmuwar su ko masu kuɗi, amma sai a zama na gaba idan Allah ya kai mu saboda yanayin lokaci.
Na to ba matsala.
Kusan in ce yan uwa masu kallo, abin da aka ɗiba ma shirin ya zo ƙarshe. Dole zan miƙa godiya ta musamman ga shi Dr. Muktar Shu'aib wanda shine bakon shirin, sai kuma ɗan uwa Nash'at Awad da yake ɗaukan hoto a Waladin da kuma yake ba da umarni a cikin shirin. Ni naku Umar Alhaji Yusuf na tsara na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani wato zango na gaba na tattalin arziki, inda za ku ji ya ya kamata a ce su hukumomi a sun ci gaba da ƙara ba da gudunmawa, sai kuma mu shigo yadda 'yan kasuwa za su ba da tasu gudunmawa. A 'yan uwanmu masu ƙarancin ƙarfi, ya tasu gudunmawar take? Wataƙila ma ta zo ta zamanto tasu gudunmawar ita ma ta ɗauki kaso mai yawa in ana kasawa cikin 100. So insha Allah za mu tattauna wannan a zama na gaba, da fatan ba za ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba, za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Africa TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske dakta, mun gode sosai insha Allah, mun gode sosai insha Allah.
To na gode ƙwarai, alhamdulillah, masha Allah, insha Allah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
To yan uwa masu kallon Afirka TV 3, barka ku da sake kasancewa tare da mu a zangon mu na al'adu. Zangon al'adu wanda yake kawo muku al'adu na daban-daban. Yau dai kuma ya canza salo, ya koma al'adu na ƙasar Nijar, saboda Nijar tana cikin farin cikin cewa ta cika shekara 58 da samun incin kai. Shine muka yi ƙoƙari mu samo muku baƙo Malam Zabairu Musa don ya ba mu takaitaccen tarihin kokowa kuma da yayin da ake yin kokowa ma a ƙasar Nijar. Malam Zabairu, muna ma barka da shigowa cikin.
Assalamu alaikum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
TV. To dubun gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku. Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan tasha mai albarka, Allah ya tsare da ita.
Amin.
Ku da kuke aiki a ciki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ku.
Amin, amin.
Yau Allah ya sa na kasance a cikin Africa TV 3.
To sati mai zuwa ma za mu ƙara gayyato ka.
To dubun gaisuwa.
Tunda yau ne na farko naka.
To dubun gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku.
Muna amsa Malam Zabairu. To Malam Zabairu,
Ina amsa.
Ƙasar Nijar ta cika shekara 58 da samun incin kai.
Yawa.
So sai muka ga wannan dama ce wadda za mu tattauna bisa kan irin kamar al'adun Al'adun gargajiya.
Al'adun gargajiya.
Cikin al'adun gargajiyan ma sai muka ɗauki Kokowa, saboda muna ganin cewa hukumar Nijar ta ba kokowa muhimmanci.
Kokowa.
To menene takaitaccen tarihin kokowa?
Muhimmanci sosai. Wallahi kokowa dai a Nijar tana da muhimmanci sosai, duka 'yan ƙasa da 'yan waje. Saboda kokowa yanzu muna da shekara, tun lokacin Kunce muna da shekara 24 ake yin ta.
Shekara 24.
Tun lokacin Kunce.
Kuma in ban mance ba, tun lokacin Kunce, shekara ta 1974.
Da huɗu.
Yawwa, kenan in mun lissafa yanzu zuwa
Zuwa yanzu muna da shekara 20 44 ake yin ta kenan.
Yawwa, 44. Kenan shekara 44 gwamnati tana ta gwagwarmaya, ta riƙe wuta akan Kokowa.
akan kokowa.
To ke in ka san kenan, tun da kaga gwamnati ta riƙe wuta akan wannan al'adun, kuma aka riƙe al'ada guda ta kokowa wadda aka bata muhimmanci saboda akwai wasu maƙudan kyaututtuka da take ba da wanda mutum idan ya same su ya isa ya yi jari.
da ake sosai.
Kaga kenan gwamnati tana ba da gudunmuwa. To menene wannan gudunmuwar da gwamnati ke ba da, menene manufarta?
Wallahi manufarta saboda ƙarin haɗin kan 'yan Nijar wanda muke cikin ƙasashe daban-daban, balle cikin gida. Surtu ma cikin gida mafi, saboda yana ƙara nishaɗi tare da mu da alfarma kai. Gwamnati ba abin da za mu ce mata illa ta ƙara ba da himma a cikin al'amarin wannan wasan.
Akan kenan jawo talakawanta a jiki, wanda take ƙara shekara 44 yanzu tana gwagwarmaya wajen mi?
Jawo talakawanta a jikinta. Wajen kokowa.
Wajen kokowa, wajen haɗa kan 'yan ƙasa.
'yan Nijar, yawwa.
To kaga Malam Zabairu, Ya za muna so mu ji kokowan nan ya ne ake yin, ake tsara ta?
Almajiri. To wallahi kokowa nan da ta lokacin da ta matso, za a shiga ƙauyuka, ana ɗauko zarata.
Kenan nan birni ma sai ya je koko nan cikin birni za ya tsaya shi ma a ɗauke shi, koko sai ya je?
Sai an kawo su daga ƙauye dai, sai sun bi sun kewaya cikin ƙauyuka, sun ga gwani wanda ya iya. Kenan me ya kamata su in suka kawo su, sai su kawo su nan Maraɗi. Ko in Zandar ne, sai su kawo shi nan Zandar.
Kenan kowace jiha sai mutum ya tafi ƙauye, an je an turka shi, ya ci nama, ya ci tuwo, ya ci tuwon gero da duk wanda dai zai gina jiki.
Kowace jiha haka Duk wanda ya kamata kan ma tun kamar kawai lokaci za su shiga su wanda aka sa mas'ul a cikin wannan kayan wannan kokowa, mai kula da harkar kokowa ta jiha, zai shiga jiha ya gani 'yan wasa lokacin kamar kaka suna zuwa kwambala wajen wasa, a nan suke zaɓo mazarumta wanda suka yahi, su zo su ajiye su, kuma sai a zo cikin birni haka kamar Yamai, sai a kawo su Yamai, za su kwashi sati 2 suna ta gogawa.
Kenan mai kula koko- Ana ta goga da juna.
ana ta gogawa da juna. A nan za a hudda wanda za a tafi da shi ta takobi.
To kahin mu ji wanda ake mutum nawa ake huddawa, muna so mu ji 'yan kokowa kowace jiha. Muna son yanzu kamar jiha Yamai.
Jihar Yamai.
Jihar Yamai tana da 'yan kokowa da dama.
Tana da 'yan kokowa da dama.
Muna son mu ji gwarzo guda wanda ya taɓa kamata takobi.
Takobi akwai wannan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Adamu.
Adamu Abdu.
Abdu.
Adamu Abdu.
Eh, akwai lokacin tsahin 'yan kokowa nan akwai su, Allahumma salli ala sayyidina.
Suna ruwa.
Sanu ruwa.
Su bar mulale.
Su bar mulale.
Wannan ai duk 'yan Yamai ne.
To wannan ai duk sun kama ta.
To ka gani To yanzu a jihar ka cikin Maradi.
akwai wanda ka takobi a Yamai. A jihar ta Maradi.
A cikin Maradi Yanzu mutum kana da 'yan tsahin 'yan kokowa wanda ma sun mutu ba sa raye, amma har yanzu ana tuna da su. Za ka iya faɗa min mutum ɗaya?
Akwai na Tabawa.
Eh, na Tabawa.
Akwai Labo Mai Kaho.
Labo Mai Kaho, wanda shi ina gani in ban manta ba gaskiya ya kawo ma
Nijar su gudunmuwa sosai.
Nijar gudunmuwa, sannan kuma ya kawo a jihar shi ma shi ya taɓa kawo ina ganin takobi a jere guda uku.
Guda uku ta Eh.
Guda uku jere. Ina gani a cikin jihar Maradi ba wanda ya taɓa kawo in ba shi ba. Sai da yake biyowa da shi ya kawo biyu, shi ma bai ƙara kawowa ba.
Sai Bindigau shi ya kawo biyu. Aha.
Eh, sai mu je jihar Tawa.
Jihar Tawa.
Kana tuna da wani ɗan kokowa wanda kake?
Akwai su wannan Komando.
A Idi Komando.
Maza kenan.
Idi Komando.
Su ma sun kawo ya kawo
kenan, wanda yanzu ina gani kusan su ne dai yanzu masu ba da training ɗin kokowa da yanzu ina gani, Na Tawa ba.
na Tawa. Alhamdulillah.
Sai mu je jihar Damagaram.
Jihar Damagaram muna da Badamasi Alasan.
Badamasi Alasan.
Muna da
shi ma gaskiya ya ba da gudunmuwa ta ɓangaren kokowa a jihar Damagaram, ba za su taɓa manta da shi ba.
ba za su manta da shi ba.
Eh.
Sai Shebo Mati.
Shebo Mati shi ma ya ba da gudunmuwa. gaskiya shi ma ba za su manta da shi ba.
Shi ma ya ba da gudunmuwa a cikin ƙasar Damagaram.
Eh.
Sai Bala Haruna.
Bala Haruna na so ana da ce in Bala Haruna na kallon ka zai ci tare ka.
Mazaje. Lala ba zai ci tare.
Shi ya ba da gudunmuwa.
Lala ya ba da gudunmuwa sosai a ƙasar Damagaram saboda Damagaram suna jin shi lokacin nan.
To, Gaskiya ne.
Eh.
To Malam Zabairu, yanzu mun ji 'yan kokowa jihohin ƙasashen Nijar.
Almajiri. Yawa.
Yanzu muna son mu ji wannan tankaɗe da rairaye da ake yi.
Yawa.
Mutum nawa ake so kowace jiha ta kawo? In an tankaɗa an rairaya, tana yiwa a samu mutum 50 su zo, su ma kowanne yana son shi ma sai ya zo ya zama
Ya zama gwarzo, sai an tankaɗe ya rairaye duka abin da za su taso da shi, mutum 20 ne suke tasowa da shi.
Mutum 20.
10 sai kur.
10 kenan reserve ne.
Reserve ne wannan.
Kenan kawai su za a aje su ne in wani ya samu mara lafiya haka nan kenan za a sai
Yawwa, ya samu Yawwa, amma wanda za su tafi da shi gwarzaje wanda kowanne za ta nuna gwarzonta 10 ne.
Guda 10 goma ne.
Guda 10 ne. Ko ina.
Cikin kenan jihohin ƙasar Nijar guda takwas kenan za a samu ƙato ko kuma ɗan kokowa Guda 80.
80. 80 ne.
Guda 80.
Eh.
Sannan cikin 80 nan ake son a ɗauki na ɗaya da na biyu.
A hudda mutum guda da na biyu.
Wani biyu ana yin hannu uku ko?
A ƙwarai ku.
Yawwa, hannu huɗu ma to tunda na huɗu shi ma yana da kyauta.
A hannu huɗu. Ƙwarai ku, Yana da kyauta sosai.
Na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu.
Da na huɗu.
To kaga duk dai muna tattauna ne bisa kan mahimmancin da hukuma ta ba menene kokowa, saboda tana haɗa kan 'yan ƙasa.
'yan ƙasa.
Za ka gani wannan daga jihar Damagaram, wannan daga jihar Maradi, wannan daga Difa, wannan daga Agadas, duk jihohin gaba ɗaya za ta zuwa ta tara su a cikin fili ɗaya.
Daga Maradi, Tawa, Agadas, Difa. Fili ɗaya.
Kenan ka gani wannan zai san wannan, wannan zai san wannan, za a yi zumunci. Dalilin wannan kullun karuwa yake ta yi.
Zumunci kullun karuwa ke zumuncin nan.
To Malam Zubairu, kaga muna ta dai kokowa yanzu har mun kawo kusan adadin 'yan kokowa da ƙasar Nijar Sannan kuma akwai wanda ake ba kyaututtuka.
wanda take kaiwa ba.
Na ɗaya da in ban mance ba, tun da lokacin da hukuma bata ƙara kuɗin ba.
Bata ƙara kuɗin ba.
Yanzu amma ka gani yanzu kusan kana da adadin kaga yanzu Kusan miliyan 10 ake ba wanda ya samu.
miliyan 10 na sefa.
Kaga ko wannan miliyan 10 ai in ba hukuma ba yanzu wa zai iya baka kyauta?
Wanda ya samu takobi ba. Gaskiya sai hukuma.
To da haka kenan ka gani.
Ita hukuma ta ba da gudunmuwa sosai, kuma kullum a cikin gudunmuwa take ba da na kokuwa. Na ga dai ɗan Nijar da ya samu farin ciki a cikin zuciyar shi, an haɗa zumunta. To gwamnati tana ƙoƙari a cikin iya bakin iya ƙoƙarinta wanda ta Allah ya sa.
Malam Zubair, kai yanzu dan jihar Maradi ne kai, amma mazamni Sudan nan.
Mazamna Sudan eh.
Yanzu idan kokowa lokacin ta ya zo, ya kake ji baka gida?
Ba na jin daɗi sosai.
Baka jin daɗi.
Amma abin da ke ƙara man kwantar mun da hankali, yanzu duniya ta tawaru, ta zama An samu ci gaba sosai.
an samu ci gaba. Akwai na'urori.
Akwai na'urori na zamani ta waya Mu aje mata waya in lokaci yayi yanzu abin da muke yanda za mu samu inda za mu je mu kallo kokuwan nan har so zuwa kwana 10.
Da za mu ta waya ma za ka iya kallo.
Kwana 10.
Eh.
Saboda kai ma abun yana ya tun kana gida abun gwamnati ta samu san wannan kokowa, sannan ta samu san zumunci a cikin Cikin zuciyarka kenan.
Ba aiki. Tawali. Har gobe.
Ka gani hannan abun yana biye da kai tun daga gida Nijar, hannan ƙasar Sudan abu yana biye da kai. Lokacin ta in yayi ba za ka bata lokaci ba, za ka zuwa ka je.
Aiki ma barin shi ake.
Aiki ma bari kuke saboda kun bata muhimmanci.
Ba aiki Saboda mahimmancin da muka bata kokowa.
Gaskiya ne, wannan al'ada da ta kokowa da ƙasar Nijar ta riƙe, Allah subhanahu wataala ya ƙara taimakon gwamnati akan abin da take kai.
Amin, albarkacin annabi da alqur'ani.
Ina ga To a ƙarshe ina gani za mu karkare tabarmar shirin da mi za ka ciya akan kamar nasiha ga mutanen Nijar akan haɗin kai kenan, mi za ka iya faɗa mu a cikin minti ɗaya?
Ni dai a kullum addu'a da nake yi ina sallah zan ce Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan 'yan Nijar wanda suke cikin gida da wanda suke waje. Kai duk inda ɗan Nijar yake.
To Malam Zabairu, ina gani akwai mun samu wayar telefon daga ina gani ban san daga ina ba ne ba, yana son shi ma ya tsoma bakin shi. Muna tare da wani akan layi, ban san wani muke tare da shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ga ko mun rasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gani mun rasa wannan malamin da ya kira, shi ma yana so ya yi tsokaci, ban san me yake so ya gai ba, amma idan ya biyo mu insha Allah, inda tana yiwa tangarɗa hanya aka samu kenan, insha in tana yiwa In ya sake kira insha Allah zai same mu.
Hanya sa shabaka ba. Rezo.
Duk da ana ɗaga mu hannu cewa shirin ya zo ƙarshe. Ina gani kana ba mu nasiha akan 'yan Nijar gaba ɗaya bisa kan haɗin kai.
Nasiha 'yan Nijar gaba ɗaya.
Sai na tsaida ka na je karɓa waya.
To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa kanmu 'yan Nijar cikin gida da waje, da mu da muke waje da su da suke cikin gida.
Kenan kana iya ci gaba. Allahumma amin.
Addu'a da muke kullum, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan Nijar, Allah ka mata kwanciyar hankali da zama lafiya, kuma shugabanninmu Allah ƙara masu basira da fahimta a bisa duk wani ɗan Nijar wanda yake waje da wanda yake cikin gida, kuma da wannan koko da suka bata muhimmanci a kanta, su ƙara ba da muhimmanci a kanta.
Da ma wani abu can daban, akwai wata al'ada ita ma a ƙara ba ta muhimmanci saboda a ƙara haɗin kan 'yan Nijar.
To ai gwamnati
Saboda idan aka haɗa kan 'yan Nijar, aka haɗa kan talakawa, kenan za a samu ci gaban ƙasa ta yadda ba a zato.
Akwai ci gaba sosai gwamnati tana yi, sai dai kuma ta mata addu'a Allah ya ƙara mata fahimta da tunani da ƙarfin yin da za su yi aikin nan.
Allahumma amin. To Malam Zubair, ina gani mun zo ƙarshe akan wannan zangon namu. Za mu godiya akan wannan amsa gayyata da kama mutum daga wata anguwa zuwa wata anguwa, kamar balaguro ne kai dole kenan mu jinjinawa, muna godiya.
Kamar balaguro ne.
Kuma gobe ma in mun nemi a zo a ba da gudunmawa kuma muna fatan insha Allah za a zo a ba da gudunmawa.
Insha Allah da izinin Allah.
To yan uwa masu kallon Afirka TV, kun ji dai tattaunawa da muka yi akan kokowa, al'adar jiha, al'adun Niger. A cikin mun tattauna akan al'adun kokowa kenan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon hukuma akan abin da take, don saboda nan ma na waje sun jinjina akan abin da hukuma take ciki kenan, tana ba da gudunmawa saboda haɗin kan 'yan Niger kenan. Sai ku tarbe mu a zangon mu na gaba, ku kasance tare da Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yawa masu kallo, barkanmu da zuwa zangonmu na Bakin Zare. Zangon Bakin Zare a cikin Afirka a Yau zango ne da ke tattauna akan abubuwan da suke wakana a cikin kwanakansu. A wayannan kwanakai ana gudanar da bikin cikar Jamhuriyar Nijar shekaru 58 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallakan Faranshi. Wanda hakan ya sa zangon Bakin Zare muka gayyato malamin da za mu tattauna da shi akan gudunmawar da malamai suke badawa, sawa'un malamai ne masu wa'azi, malamai ne masu ɗaukan alli su shiga makaranta su koyar a makarantu, wani irin koyarwa na addini suke yi. Wa'annan abubuwa, wa'annan gudunmawa ta su muke son mu ji. To sai kuma mu duba wace himma ya kamata a ce wa'annan malamai sun ƙara. Don tattauna wannan muna tare da Malam Abdulrazak Tayyib, a ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ko malamai masu wa'azi a Jamhuriyar Nijar.
Ɗaliban ilimi ne.
Eh, ɗalibin ilimi in muka tana da zaman kana Zandar, amma muka tana kuma ka gida kuma da karatukan da ake yi, alhamdulillah. Sannan kuma bayan ma jin yadda masu da'awa suke, shi malamin da ya kusan yayi digirin shi na farko akan abin da ya shafi karatukan addinin musulunci da ma ilimin da'awa kanta. Malam Abdulrazak, ina sake maka lale marhabin da zuwa wannan hili. Sannan ina ƙara taya mu murna, ko in ce muna ƙara yi mu junanmu murna kan zagayowar wannan shekara, tun da duk ranar 3 ga wata ne muka cika wannan shekaru da samun yanci daga turawan mulkin mallaka. Mu ɗauki malumanmu na addinin musulunci da farko, musamman masu karantarwa, wa'azuzzuka, karantarwa ta zauri. Idan muka ɗauka a cikin wa'annan shekaru 58, kana ganin akwai wata gudunmawa da suka baiwa al'umma ta a zo a gani, misali wadda za mu kwatanta ma 'yan uwa daga ƙasashen waje da ma cikin gida domin su gane cewa ba ƙaramin aiki wannan malamai suke ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu sauraron mu, muna miƙa gaisuwan mu ga yan uwanmu da suke Nijar kuma da sauran ƙasashe, musamman ɗaliban ilimi da malamanmu. To Malam Umar, game da tambayar da kamun na gudunmuwar da malamai suka ba da daga wancan lokacin zuwa yanzu, kenan za mu ɗauki lokacin da aka ba da incin kai.
Ƙwarai da gaske.
Saboda lissafi duk daga nan ne ya fara.
Ya fara, ƙwarai, tabbas haka ne kam.
To alhamdulillahi, gaskiya za mu cewa idan muka leƙa muka gani shekara 58 kawowa yanzu, duk da cewa mu kanmu shekarun mu ba su kai wannan lokacin ba, amma kuma mun saurara ko kuma malamanmu sun karantar da mu kuma sun ba mu labari a cikin karantarwar da mu da suka yi daga wancan lokacin zuwa yanzu. Kuma mu ma mun riski wasu abubuwa, kuma abubuwan da muka riska ne sai kawo muka wannan.
Shehu Malam Zan dan baka nemi izini wajen ka amsa waya, kai ma sai ka sa wayar karon ɗari ko kuma cikin salin. Yan uwa masu kallo, a to ina jin kamar wayar da ta leƙo mana ta koma. Kafin mu amsa ta, bari mu dawo gare ka, da fata an sa waya cikin rawan ɗari ko kuma
Ai, an sa ta ciki.
Kana cewa malamai sun kwatanta mana yadda ya kasance, sannan mu ma mun riski wani abu.
Mun riski wani abu, na'am.
Me muka riska?
Daga cikin abin da malaman mu suka kwatanta mu kuma da abin da muka riska, kenan mun samu yanayi guda biyu. Yanayi na farko shine cewa malamanmu lokacin da aka samu incin kai, za mu samu cewa ban mu da yawancin malamai wanda suke da'awa a wancan lokacin, sai dai malamai wanda suke karantarwa.
Na'am. Irin karatu na zaure, ka taho gidan malami ka sa littafi daga bango zuwa bango.
Karatu na zaure ba. Ka sa littafi daga bango zuwa bango.
Amma a fita a yi wa'azi, wa'azin ƙauyuka, wa'azin birane yayi kaɗan.
A yi fita a yi wa'azi, Ya yi kaɗan a wancan lokacin, musamman da aka ba da incin kai.
Na'am.
To kamar yadda muka riga muka sani cewa a tsari na karantarwa ta addinin musulunci da da'awa ta addinin musulunci abu biyu ne, karantarwa da da'awa suna da bambanci. Idan ka karantar da mutum, shi da kanshi zai gane cewa menene hori, menene baki.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma idan ka kirayi mutum, kenan ka mashi da'awa zuwa ga ya zo ya yi karatu ko kuma zuwa ga addini na musulunci, kenan ka kiraye shi ne ka nuna mashi ga fari ga baki.
Ƙwarai.
Kenan bambancin da ke da
Shi wannan kira ne na ka kwatanta wa mutane akwai fari akwai baki, su je su nemi ilimi.
Su je su nemi ilimi.
Shi kuma karantarwa shine ga wanda ya fahimci akwai haka ya zo ya nemi ilimi.
Ya zo ya nemi ilimi.
So don haka duka dai dole a haɗa su biyu.
A haɗa su biyu.
Kullum ana samun sababbi masu tasowa.
Sababbi masu tasowa.
To sai an kwaɗaitar da su, an kira su zuwa ga yin karatu.
An kira su Zuwa ga yin karatu. To alhamdulillahi, dama Malamai gaskiya sun kawo gudunmuwa sosai da sosai a bisa majali na karantarwa. Karantarwar da suka yi sosai shine mun samu kanmu yanzu, idan muka leƙa daga ba da incin kai zawa yanzu, da a Nijar muna da, idan muka koma tsarin malamai masu karantar waya a wancan lokacin ƙididdiguggu ne. Kusan kowace jiha za a gani an san wace tsangaya ce ake karantarwa. Amma yanzu kuma ba su kirguwa.
Gaskiya a kowace bandina ko kowane babban gari ka ɗauko, Malaman Allah ya yawa da su.
Kowane babban gari. Allah ya yawa da su. To kuma idan muka leƙa wannan karantarwa wadda ake cewa kamar ta zaure, kuma yanzu karantarwa wadda take nizamiyya, wadda take kan tsari, ka yi karatu mataki zuwa mataki har kai dakta, ka zama profesa.
In na fahimce ka, so kake ka ce a cikin dauri ko gudunmuwa da malamai suka bayar akwai buɗe makarantun addini na zamani.
Addini na zamani. To
Alhamdulillah. Ƙarƙashin kulawar gwamnati.
Ƙarƙashin kulawar gwamnati da masu zaman kansu.
da kuma masu zaman kansu. Yayi.
Idan muka leƙa su ma za mu samu wannan makarantun mataki biyu ne zuwa mataki.
To kafin mu shiga wa'annan makarantu na tsari na zamani masu shiga aji da kuma ba da shaida kammala karatu, mu dawo kan wannan karatun zaure.
Masu shiga aji,
In na fahimce ka, so kake ka ce mun ba dan malama masu karatun zaure sun dage lokacin karɓar mulki wajen karantarwa ba, da ba a samu wa'annan masu da'awa da suke zuwa a ƙarshen sati ya yi ta'alimi so guda, ya je ƙauye kaza ya yi wa'azi so guda.
Ta'alimi so guda.
Kamar karantarwar malaman ce ta tada wa'annan.
Karantarwar malamai ita ce kamar farkon gimshiki. Malaman zaure. Saboda idan muka leƙa muka gani kusan dukkan ɗaliban da suka zo suka yi karatu.
To a nan dai zan sake baka haƙuri mu sake amsa waya, insha Allah in muka dawo sai mu dora. Assalamu alaikum, Malam Jamilu daga Jamhuriyar Nijar. Allah sa Malam Jamilu yana jina ta waya ba ta akwatin TV ba, domin ya zamanto ya ji magana ta da wuri. Malam Jamilu na jin ya shigo ne shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kan taya mu murna cewa a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar ta cika shekaru 58 da samun yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Da za mu ji kai kuma ya malaman suke a wajen ku. To amma layin ka yana so ya yi tangarɗa. Layin Malam Jamilu ya yi tangarɗa. Kafin layin Malam Jamilu mun zo kan cewa su malaman da suka da ƙofa suka karanta zaure sai aka samu yawaitan masu wa'azi. To mu dawo kan masu wa'azi.
Yawaitan masu wa'azi.
A yanzu a irin waɗannan kwanakai da masu wa'azi suka yi yawa, za ka iya cewa akwai wasu 'yan gyare-gyare da malamai suka fahimta suka miƙe da da'awa da wa'azi da wayar da kan 'yan ƙasa wanda za a iya lissafa shi cikin gudunmawar da su suka ba da ɓangaren wa'azi ɗin?
Na'am, alhamdulillahi, malamai masu yin wa'azi ko kuma masu kira ga addinin musulunci sun ba da gudunmuwa a ƙasarmu ta Nijar kusan in ce 100%.
Alhamdulillah.
Kamar yaya 100%? Idan muka leƙa muka gani, dama za mu ɗauki bin nisba ta Nijar, za mu gani musulmai 90 da kaza, kusan 100 ba ɗaya za a cewa musulmi ne.
Musulmai ne 90 da kaza cikin ɗari. Kwarai da gaske.
Tunda Idan ka kilga mutum 100, wannan ɗarin duka musulmi ne, ka ƙara kilga wasu musulmi ne.
Kashi 99 kenan. Har da ɗigo. Sai can ba a rasa ba ne. To kaga ba a kiyasi da.
Sai can ba a rasa ba. To kaga malamanmu sai suka lura da haka cewa tunda wannan al'ummar da suke ciki al'umma ce wadda gangare ta musulmi ne, to yaya ne za a yi su kawo gudunmuwar wannan gyaruwar al'ummai? Kenan sai ta hanyar da'awa wadda take mai kakka, da'awa wadda take Magabata wanda suka wuce.
Kan minhajin magabata.
Sai suka tafi akan wannan manhajin. Shi yasa idan muka leƙa muka gani kusan kowane lungu a cikin Nijar za ka samu cewa.
To har yanzu dai mun sake samun waya dan har mai waya ya ji ka. Assalamu alaikum, Malam Jamilu ya dawo. Allah sa layin Malam Jamilu ya kyau. Malam Jamilu, kana tare da mu? Malam Jamilu ɗaya daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar da yanzu haka yana cikin garin nashi yake ƙoƙarin shigo ya ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. To amma dai layin waya yana ta mana tutsu tun ɗazu saboda yanayi na damuna. Kana magana cewa inda za a duba lungu da saƙo sai an ga tasirin koyarwar malamai ko da'awar da suke yi.
Koyarwar malaman Da suka lura cewa ƙasanmu ƙasa ce wadda kusan gaba ɗaya ƙasar musulmi ce, sai abin da ba a rasawa. To sai suka yi tsari, tunda bature lokacin da ya zo Ya ba da incin kai, ya kawo manhajin shi na karantarwa, wannan karatu na boko kenan, Faransiliya. To su kuma Faransiliyan nan tana da kusan kwana 5 da ake zuwa makarantar nan sahi da marici. To malamanmu da suka gani, su wannan malaman na zaure, sai suka ƙara fitowa daga zaure, sai suka ƙara buɗe makarantu na islamiyya. Suka ce to idan kuka je kuka yi karatu na boko kwana 5 kenan, to wannan kwana biyun mu ma ku zo makarantun mu makarantar da ku ba.
addini. Tunda a Rayuwar malam ka ce yawan al'umma suna da addini, ko dai ka ɗauko karatu addinin ka sanya ka haɗa shi da shi na Faranshin.
Musulmi ne. Ka haɗa shi.
In mutum yana koyon likitanci ka ƙara mai da na addini, in yana koyon injiniya ka ƙara mai da na addini.
Ka ƙara mashi na addini ba. Ka ƙara mashi da na addini ba.
To su da suka ga kamar hakan bai samu a karon farko ba, sai suka buɗe.
Bai samu ba, Saboda tadarrush na da'awa. Idan suka ce rana kai tsaka za a yi da ƙarfi a zo a yi karatu, za a samu matsala.
Bai ma yi ba, bai ma yi ba hikima.
Sai suka ce to lokacin da ba a zuwa wannan na bokon, a zo a yi na islamiyya.
A taho a
To wannan islamiyoyin sai suka yi sun yawaita kusan ko ina.
Kamar shekaru nawa kenan da fara buɗe su?
Gaskiya takriban shekara 23 zuwa 24 da aka fara buɗe wannan islamiyoyin ko ina a cikin Nijar.
Alhamdulillah.
Amma kuma idan aka leƙa sauran garuruwa wanda suke jihohi manya guda takwas ɗin nan, fiye da haka.
Na'am, wasu akwai shekarun da wasu suka 30 ma ba sa da buɗewa.
Akwai su. Shekarun da 30 ma In ba sa ba.
To a nan ya kake ganin tasirin wa'annan makarantu da wa'annan malamai namu na zaure suka zo suka buɗe, da irin nizamin lakol ko ekol da ake tahiya a dawo, amma su rana biyu ce kaɗai mu ɗauka, ko mu ce Asabar da Lahadi ne ma zan ce, ko ranakun hutu dai.
Yawwa, Tasirin da ke da kwai, kamar yadda muka riga muka sani ne, Alkur'ani Ubangiji ya ba mu labari cewa duk lokacin da mutum zai karanta shi, to Ubangiji zai yassare mashi sauƙin karantawa da sauƙin fahimtar shi.
Ƙwarai da gaske.
To wannan karatukan da ake na makarantun islamiyya duka, duk maddar da za a sawa ko kuma duk abin da za a sawa wanda za a karanta bayan Qur'ani, za ka kamar sharhi ne akan Alkur'ani. To shi yasa kwana biyun wannan iya gamsar da masu ƙwaƙwalwa sosai su fahimci karatu kuma su fahimci ina aka sa gaba akan wannan tahiya ta mu ta addinin musulunci.
Gaskiya ne. Allah. Na'am.
To shi yasa gudunmuwa ta farko za a gani ma'aikatu na gwamnati, in ka tafi za ka samu mutane kamar kashi 7 cikin 10 za ka same su da addini a ciki.
Na'am.
Idan mata ne za ka same su da hijabi.
Shiga ta addinin musulunci.
Har sai ya kai ma karantarwar malaman nan ya kai hatta da mata wanda ba na kirki ba, to za a gani sun mai da hijabi ya zama al'adarsu.
Allahu akbar.
Za a ga in ka tafi can baka mamacewa wa ce mace ta kirki inda ɓangaren hijabi ne da wadda ba ta kirki ba.
Gaskiya ne.
To wannan duka kalkashin wannan karantarwa ne.
Gaskiya ne. Sannan a mafi yawan jihohi, in dai ba ka ji garin da yake bariki ba ma, sai ka tadda karantarwa ta mai da al'umma gaba ɗaya dai wani abu na daban.
Jihohi bariki ba, Yawwa, wani abu na daban.
To a nan yanzu sai mu zo mu duba bayan fara buɗe wayannan makarantu a matsayin makarantun karantarwa a ranakun ƙarshen mako guda biyu, an zo an ƙara mahimmanta abin da haɓaka shi har aka samu manya-manyan makarantu da koda ba a rubuta ita ba a cikinsu ba, amma dai ana iya samun takardar sanawiya, takardar gama sakandare ta Arabiya da addinin musulunci, ko ko dai har yanzu a iya haka ake?
Na'am. Na'am. Bayan ai Turawa ma suka tafi suka bar mu da boko, a cikin ƙasashen da suke yammacin Afirka, Nijar tana daga cikin ƙasa ta farko da ta samu kanta tsari na gwamnati ya amince a gama karatun addini, shine Franco Arab muke ce mashi da Faransiya kenan, Larabci da Faransiliya, kamar yawa lugar Larabci da Faransiliya.
Na'am.
To ƙarƙashin wannan lugar Larabcin akwai irin su Qur'ani, akwai irin su hadisi, su fiqihu da sauran mawad wanda suke yawa da ciki ba.
Koyar da ibadu da sauransu dai.
To sai kasance idan mutum ya huta ƙarƙashin wannan makarantar, za ka same shi iya da yare kamar guda uku banda yaren shi na uwa.
Masha Allah. A ce ba zabar ne amma kuma ya sake koyan Larabci, ya koyi Faransanci.
Kenan bazabar ya sake Faransiliya, Larabci kuma da Ingiliziya.
Na'am. A lalle.
Kenan yanzu shekara 23 zuwa 24 zuwa abin da ya kawo wannan lokacin, mutane sai suka ga wa'annan mutanen wanda ma suke zuwa su gama Franco Arab kenan, Larabci da Faransiliya, sun hadda ƙari da Turanci, to sun yi zama mutane wanda suke da nutsuwa kuma da jajircewa na su yi karatu, su fahimci abin da suka karanta, kuma da ƙoƙari a wajen aiki.
Har da ƙari da Turanci. Na'am. Na'am.
To sai ya kasance kusan yanzu majority, yawancin ma al'ummar Nijar sun raja'a ne akan irin wannan makarantun.
Irin wa'annan makarantu. An samu nasara ko nan muka tsaya an ci nasara.
An samu nasara.
To sai mu dawo wani abu. Kasantuwan ana samun samari irin ka da iri na 'yan bana bakwai ko masu shiga harkar da'awa.
Na'am. To. Na'am.
Shin anya kana ganin cewa waɗannan samari suna tunawa, suna dubawa, suna ganin wannan ƙoƙari da mazan jiya suka yi a fagen da'awa?
Suna gani wasu daga cikinsu.
Wasu kuma.
Saboda wasu ba. Saboda kamar yadda muka riga muka sani, malamai masu da'awa suna kamar kashi biyu muke ɗaukansu. Akwai malaman da suka taso kamar suka yi irin wannan makaranta da na faɗi ma, wadda yawa nizamiya ta Larabci da Faransiliya, ƙarshen su to za su tafiya jami'a ce ta Larabci.
Ta nizamiya.
To kuma kamar yadda muka sani, manhaji tsarin karantarwa na jami'ar Larabci, in ka zo dole sai ya sa ka karanci wasu mawadi wanda muke ce masu matsalubat.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, na addini. To wani idan ya huto kaga nan kai tsaye ya zo jami'a ya karanci addini ba tare da ya biyo ta malaman zaure ba. To kuma akwai tsarin ɗaliban da su kuma daga hannun malaman zaure su suka ƙyanƙyashar da su, su suka haife su, su sai suka zo suka yi karatun jami'a. To yanzu kaga wa'annan suna ganin jajircewa da wa'ancan malaman suka yi. Su kuma wa'annan ba su da cikakken tarihin jajircewa wa'ancan malaman. Kenan shi yasa ya zama na cewa akwai ɗalibai wanda suke ganin lalle mazan jiya wanda suka gabata in ba dan su ba to ba a samun su yanzu.
Gaskiya ne. Na fahimta.
Kenan sai da aka same su kuma suka jajirce suka yi himma, kenan mu ma sai muka aka same mu.
To amma kullum in ana magana cewa ƙasa ta idan yancin ƙasa ya zagayo ko sallah ta bikin an sami yanci, so da zaka tadda ana magana ne akan nan gaba kuma wani irin tsari ake dan a ƙara haɓaka ƙasa. A fahimtar ka, samarin masu da'awa anya sun saka ƙasar nan a ransu, su ma suna son su ba ƙasar da al'ummar ƙasar gudunmuwa irin yadda wa'ancan mazajen da suka ba da?
Gaskiya samari na yanzu su ma suna bisa kan wancan manhaji ko kuma tsari da wa'ancan wanda suka gabata, su ma suna kan wannan tsarin. Me yasa? Idan muka la'akari da abu guda, duk lokacin da aka ce ƙasa ta shiga cikin wani yanayi, ɓangaren gwamnati ko kuma ɓangaren talakawa ko kuma ɓangaren 'yan kasuwa, kafin ma gwamnati ya fito ya fara magana, ya fara nasiha, ya fara tunatarwa akan wannan abun haɗari ne ko kuma a kawo maganin wannan abun, to za a gani wa'annan malamai su ne na farko masu da'awa kenan wanda za su tashi masallatayya.
Yanda za a wayar da kanun mutane dai. To ya tasirin abin da suke faɗa wajen al'umma?
Gaskiya tasiri akwai tasiri za a cewa.
Ana amsa shi in sun faɗi.
Ana amsa shi, tunda kusan yanzu za mu iya cewa a haƙiƙanin gaskiya yanda ake ganin faɗan malami a cikin al'ummanmu sosai, gaskiya ba a ganin mi faɗan gwamnati.
Sosai. Gaskiya ne.
Saboda wani lokaci mutane suna ganin cewa tunda wannan yawwa, saɓanin ra'ayin siyasa ta ƙiya ba.
Wataran saɓanin ra'ayin siyasa kaɗai zai sa ko gwamnatin ta faɗi gaskiya ban amsa.
Kuma mutane suna la'akari da cewa an ce wannan malami shi magadin annabi ne, annabawa ba.
Annabi ƙwarai, ko in ce annabawa. Eh.
Kuma manzon Allah bai bar ba dukiya, bai bar dirhami ba, bai bar dinari ba.
Eh.
Abin da ya bari shine ilimi.
Ilimi. Wanda ya riko da shi ya riƙe babban rabo.
Wanda ya riko da shi ya riƙe babban rabo.
To abin da za mu karkare, kai ma sai na taɓa ka. A matsayinka na malami mai da'awa mai wa'azi, kai yanzu wani buri kake da shi kan cewa misali daga nan zuwa wasu shekaru akwai gudunmuwar da kake so ka ba da a ɓangaren da'awa, wanda da haka za mu karkare zaman namu ne?
Almajiri. To gaskiya gurina wanda nake so in ba da akan da'awa shine in tuna in yi da'awa a bisa kan cewa akwai al'ummarmu da muke ciki yanzu, akwai wasu abubuwa wanda suka ƙaurace ma. Kuma ƙaurace ma wannan abubuwan shine yake ƙara haddasa ɓanna. Kamar mi? Kamar yanzu daga cikin wasu daga cikin uwaye suna ganin cewa ɗalibin ilimi ko malami bai cancanta ba yayi kasuwa ba.
Tabbas wannan gyara ne mai kyau.
Kaga wannan gyara ne wanda iya buƙatar jajircewa.
Shi malami kawai ya koma ya zauna gidan shi, ku yanko 'yar sadaka ku bashi, ku ɗan ɗebo cikin abincin ku bashi, kar ya yi babban gida, kar ya sai babban mota irin mai lumhashin nan.
Ya koma ya zamna gidan shi, ku bashi, ku bashi. Kai yayi babban gida, kai ya sai babban mota mai lumfashi.
Ba zai yiwu ba.
To kaga wannan gaskiya ina so idan Allah ya mun tsawon rayuwa kuma na gama karatu kuma Allah ya albarkaci ilimina in kawo gyara ɓangaren wannan.
Gyara ne, na'am. To a gurguje na biyu, ana ta nuna mana lokaci, na'am.
Na biyu shine yin mu'amala ta malamai masu da'awa da shugabanni na gwamnati ko 'yan siyasa.
Gaskiya ne, na'am.
Suna ƙaurace masu.
Eh, ya kamata 'yan uwan juna ne, kar su riƙa rabuwa.
Malamai suna ƙaurace masu. 'Yan uwan juna ne, kar su rabu.
Su ne za su iya karanta ma iko cewa abu kazan ne fa Allah yake so, kuma shi ya kamata ku yi ma talakawa.
Yawwa yake so. Shi ya kamata.
Na'am.
Kuma abu na uku shine mu karan kanmu ɗaliban ilimi da malamai.
Eh.
Cewa idan ka kira mutum ko kama gwamnati nasiha ya ƙiya yau, to kakka yi Kakka Gobe ma ka tafi, ma ka tafi.
Kakka gajiya. Gobe ma ka tafi. Jibi ma ka tafi. Gata ma ka tafi.
Hatta hinal maut.
Allahu akbar. To, Bahaushe ya ce lehin daɗi karewa. A jawaban nan sun yi daɗi sosai. Yan wannan tattauna tana zuwa muku ne lokacin da ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar take bikin cika shekaru 58 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Faransa. Afirka a Yau ta ware wannan zama na musamman domin tattaunawa da jan hankali da tunatarwa ga masu da'awa da kuma waiwaye adon tafiya, mu koma baya mu ga masu da'awan mu na jiya, wace gudunmawa suka bai wannan ƙasa. Zahiri wanda ya ji wannan hirar ya san wannan gudunmawa. Za ku iya kasancewa da shirye-shiryenmu a shafinmu na YouTube da kuma shafinmu na Facebook. Wannan zango dai nan ya zo ƙarshe da ban so a ce ya ƙare ba, to amma yanayin lokacin da aka ɗiba mu shirin, za mu haɗu da ku a labarun duniya. Sannan godiya ta musamman ga shi Sheikh Malam Abdulrazak Tayyib wanda ya bamu wannan gudunmawa. Malam, Allah ya saka da alheri, sai mu haɗu da kai wani shiri na gaba insha Allah.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yawa masu kallo, barka da zuwa zangon mu na labarai a taƙaice a cikin Afirka a yau. Wayanda a labaran namu na yau za ku ji cewa a shekaran jiya ne jamhuriyar Nijar ta yi bikin cika shekara 58 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallakan Faransa.
Haka zalika kuma a jihar Kaduna za mu ji cewa an sace babban malamin addinin Musulunci a jihar.
Haka zalika idan muka je ƙasar Mali za mu ji yaya zaɓen ƙasar ya kaya a makon da ya gabata.
Kuma idan muka koma jamhuriyar Nijar har ila yau za mu ji cewa an buɗe babban asibitin ƙwararru a garin Maraɗi.
Sai kuma mu karkare da cewa ƙasashen yammacin Afirka ko kuma ECOWAS ko sai da yawo a Faransance sun zaɓi sabon shugaba. In mun zo kan labarin za ku ji waye shugaban. Yanzu bari mu je ga labarun namu dalla-dalla.
Na'am. A jamhuriyar Nijar ta cika shekara 58 da samun 'yancin kai, wanda kamar yadda kowace shekara ranar 3 ga watan Agusta na kowace shekara ne jamhuriyar Nijar take cika shekaru, take ƙara shekaru a bisa tsarin da take a kai.
Ita dai jamhuriyar ta Nijar turawan mulkin mallakan Faransa ne suka yi mata mulkin mallaka, inda suka kwashe shekaru da dama kamar dai takwarorinta ƙasashen nahiyar Afirka. An dai yi gwagwarmayar neman 'yancin kai a wannan ƙasa, kana daga bisani a shekara 1960 daidai, amma a watan 8 na wannan shekara aka ba da 'yancin kai, inda shugabannin mulki na fararen hula ne suka fara yin mulki kafin tsarin mulki ya koma hannun sojoji.
Shugaba Mahamadou Issoufou na jamhuriyar Nijar a jawabinsa a ranar samun 'yancin kai da jamhuriyar Nijar ta yi na shekara ta 58 da ta cika, ya mai da hankali ne akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma ilimi da ainihin tattalin arziki da bunƙasa ƙasa.
Haka zalika ya yaba ma jami'an tsaro akan jajircewar da suke yi wajen kare iyakun ƙasa da kuma yaƙi da ta'addanci, inda ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi haɓaka fannin lafiya da kuma fannin ilimi. Allah ya nuna mana wani bikin na cika wata shekarar wadda za ta kama shekara ta 59, insha Allahu za mu ganta kuma da yawan rai.
Da tara.
To a labarinmu na gaba za mu ji cewa a ranar Juma'a da ta gabata ne a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya aka sace shahararren malamin addinin Musulunci nan da ake kira Sheikh Ahmad Algarkawi. Shi dai malamin fitaccen malami ne, ko in ce ɗaya daga cikin sanannun malamai da suke harkar da'awa a jihar Kaduna, kuma sananne a arewacin Najeriya baki ɗaya. Malami ne da aka san shi da zuhudu da jin tsoron Allah. Hukumar 'yan sandar jihar Kaduna tuni ta tabbatar da aukuwar lamarin, inda ta ce ta cafke wasu mutane guda biyu da take zargin su da hannu a cikin sace wannan malamin. Fatan mu a nan Africa TV 3 shine Allah ya bayyana wannan malami, su kuma masu baka aniya da suka sace shi Allah ya tona musu asiri, kuma Allah ya wanzar da zaman lafiya a ƙasashen mu baki ɗaya.
Amin. To a ƙasar Mali kuma zaɓe ne. Rahotanni daga Mali na nuna cewa a makon da ya gabata ranar Lahadi an gudanar da zaɓen ƙasar lami lafiya, babu wani tashin hankali kamar yadda rahoto ya tabbata. Sai dai kuma a wani rahoton na daban ya nuna cewa wasu masu tada ƙayar baya da ke arewacin ƙasar sun yi yunƙurin kai hare-hare wanda ba su samu nasara ba. Ana sa ran dai samun ƙuri'u a wannan zaɓen da za a gabatar da ƙuri'a 6,087,000 idan zaɓen ya tabbata.
Kewaye na biyu kenan ko za tuna?
Yawwa, idan kuma ba a samu yadda ake so ba, za a je zagaye na biyu wanda ake sa ran za a je shi a wata mai kamawa.
To Allah ya sa a yi zaɓen a gama shi lami lafiya.
Amin.
Har yanzu idan muka dawo jamhuriyar ta Nijar, a ci gaba da bukukuwan da ake yi na samun yancin kai da cika shekara 58, an buɗe asibitin ƙwararru da ke birnin Maradi. Wannan wani yunkuri ne da ita hukumar ta jamhuriyar Nijar take yi a kowace shekara, sai a yi amfani da wannan dama wajen raya wata daga cikin jihohi da ake da su guda takwas a jihar. Asibiti dai na cikin wajen da yake samarwa samari ko kuma wanda suka yi karatun likitanci aikin yi da kuma baiwa 'yan ƙasa kulawa ta ɓangaren lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara nuna mana 'yanci na gaba da kuma buɗe wasu ayyukan a wasu jihohi.
To daga Nijar bari mu tsallaka zuwa ƙasar Togo.
Ko kuma mu haɗe ƙasashen yammacin Afirka duka sai mu jefa su cikin Togo.
Gabaki ɗaya. To shi kenan, mu ɗauki ECOWAS ko kuma CEDEAO.
Eh.
A cikin dai wannan mako ne mai ƙarewa aka gudanar da babban taro a ƙasar Togo na ƙungiyoyin ƙasashen yammacin Afirka masu ƙarfin tattalin arziki da ake kira da ECOWAS ko kuma CEDEAO.
Kashi na 53 da suka gabatar a Lome, babban ƙasar birnin Togo. Shi dai wannan taro ya gudana ne a wannan babban birnin ƙasa, kuma daga bisani suka yi zaɓen sabon shugaban da zai ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya ta ECOWAS ko kuma CEDEAO, wanda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya zama sabon zababben shugaban ƙungiyar ECOWAS.
Abin da ya sauka kenan a labarun duniya. Zan maka sallama a hau jirgi zuwa birnin Yamai domin a ƙarasa bukukuwan.
Na'am, zuwa.
Ka yadda in baka in tafi?
A'a.
Tare za mu tafi.
Tare za mu tafi, baka gani ma na shirya ba?
To haka ne, ni ma fa na shirya. Yan uwa masu kallo, abin da ya sauka kenan gaba ɗaya a cikin shirinmu na Afirka a yau, a madadin dukkan yawan abokan aiki tun daga Nash'ad Awad da ke ɗaukar hoto da Malam Adam Sayar, Malam Shiyar Adam Azaka da Amar Muhammad Suleiman da suke kula da ɗakin watsa shiri, haɗa mu da ku ta na'urorin waya da ma rubuto mana sunayenku da yin ƙoƙari na abubuwan da kuke gani a cikin shirin. Sannan Ibn Majah al-Bukhari da ɗalibin shi Ibrahim da suke kula da na'urar sauti. Sai madadin Malam Sani Musa Magawata da shi ya tsara shirin. A madadin har yanzu dai mai ba da umarni a cikin shirin Wala'addin, ni naku Umar Alhaji Yusuf
da Hussein Bashir Ahmad
muke muku sallama a cikin wannan shiri.
Sai wani mako mu haɗu a Yamai.
Mu haɗa a birnin Yamai ko an jima da daddare ne ma mun shirya.
To shikenan, yanzu dai mu fara tafiya.
Yanzu mu za mu fara tafiya. In kun zo za ku ga sauran bikin, in kuma ba ku zo ba to za mu samu mu turo muku ko ta To shikenan, Malam Shahir zai ƙarasa muku.
Shahir na ai.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna manta da Ammu Ahmad mai zirga zirga, wanda mutum ne mai ƙoƙari gaskiya a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Jinjina ta musamman ga wannan shugaba namu mai shugaban kula da sashen zirga zirga na wannan tasha.
Hutun ƙarshen mako
lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alo Afirka, alo alo Afirka, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.